Abdul Jabbar ya sake cewa ya zo ya yi magana akan auren Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama da Sayyidatuna Safiya, sai yake cewa wannan auren bai halatta ba. Annabi Muhammad fa, manzon Allah ya aure, sai ya ce wai ba a biya sadaki ba. Muka koma muka tabbatar da cewa an biya sadaki. Har yau ya karyata cewa ba biya sadakin ba, tunda mai ruwa ya ce asdaqaha nafsaha, ya karyata, ba shi da dalili. Sannan muka sake tabbatar da cewa wannan hadisi da yi maganan cewa Sayyidatuna Safiya ai an yi aurenta tana cikin jini, haka ya faɗa. Me yasa wai ita tana daga cikin musbiya wanda aka kama? Ya ce ai ta yi jini uku. Muka tabbatar a fannin ilimi na ijma'in malamai da littattafan sunna da littattafan shi'a, muka kuma ɗauko malamin da ya fara kawo wannan fikiran, muka kuma ɗauko shi, muka raddanci malamin tukun shi, muka raddance shi, muka tabbatar da cewa jini ɗaya mace take idan musbiya ce. Sannan muka kawo hadisin al-Imam Ali ya sadu da musbiya ba ta yi jinin ba. Har yau kun ji yayi tare a kai, shi yake da gaskiya ko mu muke da gaskiya akan wannan maganar? Sannan daga cikin maganar da ya kawo, ya kirkiri ƙarya, ya buɗe Bukhari ya ce akwai cikin kitabul libasi an kawo hadisin Usfana, ya ce kitabul adabi babu kaulin rajuli ja'alani Allahu fidaka, ya ce a hadisi na 385 da hadisi na 386 da hadisi na 5968 da hadisi na 6185, dukkan wa'innan nambobin a nan muka buɗe su, muka ce wannan nambobin ƙarya ne, ba wa'innan hadisin, kuma har yau ba a kawo ba. Ashe idan har ƙarya muke masa, ya kamata ya ba da wa'innan amsar. Ba kawai zuwa za ka ce ai tun da haka ne ga tambayoyi kaza. Wannan kai ne kake amfani da mu ko mu ne muke amfani da kai? Kullum muna tara ma kaya, ka gagara kunce su, kawai yanzu ka zo ka ce kai ga tambayoyi za ka bayar kaza kaza, kuma alhalin baka gane ba. Wannan maganan sai ka warware wa'innan maganan. Sannan ya sake faɗin cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yakan shiga bayan gida da yara, kuma manzo Allah ya tsuguna a gaban yara. Ya faɗi wannan maganan, ya ce a Bukhari hadisin Sayyidina Anas ibn Malik. Muka ɗauko hadisin muka karanta tun daga farkon hadisin har ƙarshen hadisin, babu wannan maganar. Sannan bai kawo ba, kuma babu wannan maganar, kuma bai kawo ba, ba zai kawo ba. Har yau kun ji yayi tare akan wannan maudu'in? Ashe ƙarya yake yi, duk abin da ake faɗi yana ji, ba shi da dalili ne, da yana da dalili da ya ce wani abu. Sannan ya ce manzon Allah sallama ya yi fashin sai da tuna Safiya, hasali ma sai ya ce fyaɗe aka yi, kowa ya ji da muryarsa, ya ja larabci, ya ce gasban biddar ta ula. Muka ɗauko duk Bukhari, babu wannan ma kalmar kan Bukhari babu, balle ma a ce Buhari ya faɗa. Muka ce larabcinsa ne kuma rakaka ce, muka yi gyaran larabcin a wajen, har yau bai gyara larabcin ba, balle ya faɗi wannan maganin ya kore ta. Babu a cikin Bukhari, shi yake faɗi, shi ya faɗa ba Bukhari ba. Muka kuma tabbatar da haka, har yau ya kore wannan maganar, bai kore ta ba. Sannan ya kawo magana wanda yake cewa manzo Allah sallama ya leka yana zonawa ya tara mutane, ce sahabi na wani yanzu yana daki yana yin kaza yana yin kaza da matansa. Wannan ma muka duba babu shi, kuma babu har yau babu. Mun ce babu, in ka ce akwai ka kawo. Idan kana so ka tabbatar da gaskiyar cewa Abdul Jabbar sharri muke maka, to je ka buɗo ka kawo mana koda ɗaya ne daga cikin wa'innan abin da muka faɗa. Amma idan kana so ka tabbatar wa duniya cewa kai kake karya wa annabi, kake zagin manzon Allah, kake fakewa ka ce Bukhari ya zagi annabi Muhammadu, mu mahaukata ne kawai dan kai Abdul Jabbar ka zo ka ce Bukhari ya zagi manzon Allah, sai kawai mu fara zagin Bukhari, bayan kuma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Allah ya ga mana fatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku zo da hujjan inda ka kuke. Har yau baka kawo ba, kuma kana zagin mutane, kai ka ce kuma wai mu ce Bukhari mun watsar da shi. Kai muka watsar, mun watsar da maganganun ka saboda baka da hujja. Allah subhanahu wataala ya gaya ma kafirai cewa su zo da alqur'ani in sun isa, fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara. Allah ya yi alƙawarin in ba su kawo ba, ba su kawo ba. Wallahi in za a shekara 1000 a ƙara shekara 1000, Abdul Jabbar ba zai kawo ba. Wannan yasa muke tabbatarwa duniya cewa kalmar ma wai ya zo ya bagautar da hankalin mutane, ai ba kun ji sun sake magana kullum ba, abin da yake cewa wai yana mana raddi, amma ba a taɓa samun wanda ya warware maganarsa ba ko sau ɗaya. Wanda wannan halinsa ne bagirarwa tun kafin wannan shekarun da jimawa, mun sani an yi ta masa wutar raddi, raddi masu zafi, bai taɓa nuna ya ji ba. Amma da ƙarshe sai ya zo ya fara amsa, ya amsa ya ji, ya zo ya nuna yana ji, sai amma har yanzu ya ce shi bai taɓa ji ba.
Daga cikin wanda suka yi masa raddi, wasu daga cikin manyan malamai, akwai Malam Ɗanladi wanda ya yi masa raddi da Bismillahi al-Aziz al-Muttaqim al-Jabbar, lokacin da ya karya wa Shehu radiyallahu anhu, ya ce wai ana haɗa ɗariƙan Tijjaniya da wata ɗariƙa, ya zagi Shehu Tijjani, ya faɗi munanan maganganu. Yauwa, Malam Ɗanladi Ma'azu Idris, a wani gari ne ma yake? Garin Kano. Daga cikinsu akwai malamin nan Makwarari, Malam Lirwanu Makwarari, yi masa raddi, ya masa daga-daga. Akwai su suna nan da yawa, irin su Malam Mustapha Adinga, duk suna nan da yawa. A nan Bauchi malam a lokacin akwai Shek Brandin, kai da wani ku fara yin wannan abin, da Shek Malam Ibrahim Zafi, da wannan malamin Malam Bala Gwarando. Lokacin suka tashi kai da lokacin mu muna ganin cewa bai kamata a yi wannan raddin ba, duk da fa zagin Shehu Tijjani, ashe wai muna fatan wai ya shiryu ya tuba, ya zagi Shehu Tijjani. Lokacin aka ma ta aka ce Shek Brandin a bar wannan raddin, ya masa daga-daga, ya rushe shi, ya danne shi, ya taka shi da dalilai. Amma haka muka janye, muka ce a'a, bai kamata ba, ga dalilai ya kawo, muka ce a'a, a neme shi ya tuba tukunna. Ya nuna kamar ya yi tuba, shi tuban muzuru ne. Amma fa wai har yanzu cewa yake wai bai ji an masa raddi ba. Rudud da aka maka wayannan ba su ba ne. Amma abin da nake so in tabbatar shine, duk da cewa inda ce zai ta kawo malamai an yi raddi, an yi raddi, sai mu cinye wannan lokacin muna ba da sunayen wanda suka yi wa Abdul Jabbar raddi. Yanzu ma dai ai gashi nan yi muke yi, kullum muna yi.
Kai ma ka yi.
Akwai mahallin da zo duk kullum muna yi, yanzu ma kuma gashi muna yi, ko ba haka aka yi ba?
Na, na.
To abin da nake magana shine, a magana na farko, kamar yadda na faɗa, wannan wato jawabi na wannan hadisi ba na son na taɓa ta, saboda na faɗi cewa karatu ya gabata shekaran jiya, wanda sai Shuwal Fati jiya ne ko ya isar masa da sako akan wannan tambayar da ya yi, larabcin bai ja daidai ba, bai fassara daidai ba kamar yadda ya ce. Don da yana cewa kun gani a littafin ne ni na faɗa, a ce a'a, ni na karanta a'a, waye ya kawo, a ce Bukhari, to ku zagi Buhari, sai a zagi Buhari.
Subhanallah.
Alhalin Bukhari bai faɗi haka a cikin littafinsa ba.
Ko kaɗan.
Shi ne ya kirkiri wannan maganar ya faɗe ta, su kuma sai a ce musu su zagi al-Imam al-Bukhari.
Subhanallah.
To yanzu abin da nake so yan uwa shine, za mu tafi ga hadisi ne daga cikin hadisai wanda da na kawo da kai akan hadisin, amma da yawa daga cikin almajiransa sun yi ta kira saboda wannan hadisin da muka tattauna sun tabbatar da abin da muka faɗa ƙarya yau annabi Muhammadu, cewa manzo Allah wai Bukhari ya rawaito an leka wai sahabi na cikin ɗakin mata ma'aiki ya zo ya kwarmata ihu, kuma ya je ya leka ya ga abin da yake yi.
A'udhu billahi.
Dukkaninsu suka ce lallai su ma wallahi ba su gani ba, da yawansu, da yawansu. Sai suka ce amma akwai hadisin da ya zama musu shubaha, wanda wannan hadisin na gan shi na kau da kai saboda mummunan maganar hadisin. Musulmi ba zai ga manzo Allah wannan maganar ba. Kuma wannan a cikin magagan da ya ga manzo Allah karama ce a wajensa, domin akwai maganar da billahi alazim da a sa duka yi an fashe a nan.
Inna lillahi.
Inda da a sa duk wannan maganar da kuke jin fyaɗe da ke jin gidan annabi da shauransu, duka sai an fashe a nan.
Inna lillahi.
Wallahi sai an fashe a wannan wajen.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amma za mu zo za mu mata martani ta dalili.
Allah ya lalata.
Abin da ya sa na janye ta a yanzu tukunna, wannan tambayoyin da yin inda an ba su amsansu zai zo ya fada wani loko da muka masa, yana fada za mu kama shi kir.
Ai.
In muka riƙe shi a wuya, ya yi kukan jemage, ya yi na shamuwa, ya yi kukan da zai yi, to sai mu sake shi mu ce ka tuba, in ya ci mu sake riƙe shi.
Ai.
Amma yanzu za mu saka wannan hadisin, za mu kunna ta mu ji irin yadda ya karanta hadisin, shin haka yake a cikin Sahih Bukhari?
Na'am.
Maganan da ya ce muna masa sharri, sharrin muke masa, shin gaskiya muka faɗa akan maganganun da muka yi na cewa Abdul Jabbar yana ƙarya wa malaman musulunci don ya zagi manzan Allah, shin gaskiya muka yi? Ko shi da yake cewa muna masa sharri, ana mai ƙarya, ana masa gazafi, shi yake da gaskiya? Ga nan hadisin.
Sun ruwaito kuma sun take ga matsala mun shiga ciki, ko kuma suka ruwaito mana mafita, amma sun take ta. Wazallu yarmuna bina ma ankara mina ankara ma taqifu bina alai al-ash'ar wata ce wani al-qulub. Suka ruwaito mafi munin abin da annabi ya ce an ji kar a karɓa, tsiga jiki ta tashi, zuciya ta fazzas, hankali ya ƙi karɓa.
Ga ka'idar annabi ya ce duk hadisin da ya zama haka ba nawa ba ne. Suka ce naka ne, su wane da wane sun lazumta maka naka ne, kai haƙuri. Na'am, taɓa misalai ma na ƙari. Duk da wannan ɗan baya zan yi ƙari ne, amma kun san shi. Shine hadisi na 145 cikin asahhul kutubil musannafa. 145 shine nawa? Ibn Umar. Ku tara hankali ku ji shi, kun san shi. Bataci ya ce zan muku abin karun sababi. Annahu kana yaqulu, Ibn Umar na cewa, inna nasan yaquluna, wasu mutane suna cewa, idan ata ala hajatika fala tastaqbil qibla, idan ka shiga makewayi kar ka kallo alqibla wala baitul maqdis.
Kafin mu je ga maganan shi, da yawa nakan so alkhairi ya riga sharri. Mu karanta hadisin mu fassara kafin ya karanta ya fassara, ko kuma bashi ya karanta tukunna mu biyo shi.
Eh, a karanta ai tunda an sa bashi.
Hadisi ne wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaita, mujallad na farko, shafi na 41, hadisi na 145. Hadisin al-Imam Bukhari ya rawaito isnadin: حدثنا عبد الله بن يوسف قال أخبرنا مالك. Ma'ana hadisi na al-Imam Malik radiyallahu anhu. Imam Bukhari ya karbo hadisin ne daga a wajen Imam Malik radiyallahu anhu, kuma hadisin tana cikin Muwatta. An Yahya ibn Sa'id, an Muhammad ibn Yahya ibn Hibban, an ammihi Wasi ibn Habban. Afwan, akwai da suke ce Habban, akwai Hibban, amma Habban din suke shakalin sa. An Abdullahi Ibn Umar, zuwa ga sahabin Annabi Muhammadu Abdullahi Ibn Umar dan Sayyidina Umar radiyallahu anhu.
Na'am.
Annahu kana yaqul, Abdullahi Ibn Umar yana cewa, inna nasan yaquluna, wasu mutane suna cewa, idza ka atta ala hajatika, idan ka je kai durkuso akan bayan gida, zaka duk ma'ana zaka yi bayan gida, da ka hau kan shadda kenan, kai tsuguno, kai kashi. Fala tastaqbil alqibla, kada ka fuskanci alqibla, in ji hadisin manzo Allah.
Mm.
To amma ruwayan ya zo a matsayin yana hana fuskantar alqibla.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
To sai wasu sahabbai suka zo suna yin fatawa da wannan hadisin a matsayin haramci. To shi ne Abdullahi Ibn Umar sai yake inkarin su da wannan nasu. Sai ya ce faqal, sai ya ce ai wala Baitul Maqdis, kuma kar ka fuskanci Baitul Maqdis.
Mm.
Baitul Maqdis kuma ita alqibla garin Makka da Madina, Makka tana ta nan ne, tana nan kudu, ai tana arewa, Madina tana kudu.
Eh.
Saka Madina idan da su Makka tana kudu, Madina tana arewa.
Arewa ƙwarai.
Madina idan da su yi sallah sukan kalli kudu ne su.
Na'am.
To sai haka Makka ita ce gabar ɗinsu, Baitul Maqdis kuma ita take ta bayanta.
Mm. Na'am.
To sai manzo Allah ya zama su a wajen su nan da nan ne ba za ka kalla ba in kana bayan gida.
Na'am.
Mu kuma a wajen mu gabar da yamma ne, su kuma kudu da arewa ne. To shine ruwayar sai shi kuma Abdullahi Ibn Umar sai ya ce a'a, shi na da wani fahimta akan wannan hadisin. Me dalili?
Na'am.
Sai ya ce laqad taqaitu yawman ala zahri baitin lana. Ruwayar da Abdul Jabbar ya ɗauko ya murda ma'ananta ita ce wannan.
Na'am. Na'am.
Sai shi yake cewa laqad taqaitu yawman, wata rana na hau kan gida namu, amma asalin ruwayan ɗakin sai tuna Hafsa ne. To ala ayi halin lokacin dai ya hau saman gida, ya ce ala zahar baitin lana fara'aitu Rasulallahi ala labinatayn, sai na hango manzon Allah yana biyan bukatarsa akan salgarsa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma mene wato fikin hadisin? Mustaqbilan Baitul Maqdis li hajatihi.
Na'am.
Na hango annabi shi da yake bayan gida ba kudu ya kalla ba, ba yamma ba, gabar ya kalla ba, ba arewa ba, su yadda nasu ya kamata kenan. Shi ya kalli, ya juya wa ɗakin Ka'aba baya, yana kallon Baitul Qudus, iyayen da shi Abdullahi Ibn Umar ya faɗa kenan. Abdullahi Ibn Umar sai ya ce la'allaka min alladhina yusalluna ala awraqihim. Sai ya kalli wasu kuɗin da yake bashi hadisi, sai ce ko dai kai ma kana da cikin wanda suke sallah su yi zaman da baro akan duwawunsu ne? Fa qultu la adri. Sai shi kuma wasu ya ce ni ban sani ba. Shikenan ƙarshen hadisin kenan. Imam Malik ya ce me fassaran kana daga cikin wanda suke sallah su yi zaman da baro? Ya ce qala Malikun ya'ni allazi yusalli wala yartafi anil ardi, wanda dai sallah bai gama miƙewa a ƙasa ba, yasjudu huwa la shukun bil ardi, sannan kuma zai sujada ga baki ɗayansa ya ɗamfaru da ƙasa, da kafansa da kuma cinyoyinsa duka suna jikin ƙasa. Wannan alamun yan bid'a kenan. Shi Abdullahi bin Umar yake masa tambaya kamar da malamai suke sharhi a wannan hadisi.
Na'am.
Yadda kuka ji, iya wannan shine hadisin Da abin da ke cikinsa.
Na'am.
Iya bayanin da za a yi shine cewa da na hau sama na hango sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallam.
A nan abu na farko shine akwai bayanin da za mu zo mu yi, domin shi sai ya ce wai da gangan ne ya ga manzo Allah shiga bayan gida ya biyo annabi ya hau sama ya leka annabi Muhammadu. To wannan ba ita bace mai muni, za ku ji daga bakinsa tukunna sai mu biyo shi daga da dalili.
A'udhu billahi.
Na'am.
Ƙari ne amma kun san shi. Shine hadisi na 145.
Za a yi haka ne
Ƙari ne amma kun san shi.
tare da shi a riƙe. Tare ne.
Shine hadisi na 145 cikin asahul kutubil musannafa.
Na riƙe shi.
145. Shine nawa Ibn Umar. Ku tara hankali ku ji shi, kun san shi. Matashi ya ce zan muku kafin karo sababbi. Annahu kana yaqulu, Ibn Umar na cewa inna nasan yaquluna, wasu mutane suna cewa idan qa'ata ala hajatika fala tastaqbil qibla, idan ka shiga makewayi za ka yi tsuguno kakka dubi kibla, wala baitul maqdis, kakka dubi baitul maqdis. Laqad irtaqaitu yawman ala zahri baitin lana. Ah, ba haka ba ne, wata ran na hau kan rufin gidanmu. Fara'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala labinatayn mustaqbilan baitul maqdis li hajatihi. Ina kan rufi na hango annabi a masai tsakanin bulo biyu yana biyan bukatarsa yana kallon baitul maqdis. La ilaha illallah. Tasawuf kutubin nan kuma ba matsala ba ne. Ilimi ne ma ka cira. Hau rufi ka gano ka tsaya har ka tantance. Da nan ta tsaya da sauƙi. A wasu suka kuma kama hira da annabi din. Kala sai ce la'allaka min allazina yusalluna ala awrakihim. Ko ya gano shi, kaga kenan suna fuska da fuska. In ta baya ne ai ba zai gano shi ba.
A'udhu billahi.
Ibn Umar watakila da gana cikin masu yin sallah akan mazaunansu ko kuma ka gana me ya haɗa maganar an ga mutum akan matsayi da wannan maganar da tambayar da yake. Ko kana cikin masu yin sallah akan mazaunansu kuma ba amsa. Dan nan Allah wannan fikihu ne ake koyarwa ko cin zarafi. Wai annabi akan bulalluka biyu wani ya hau sama yana kallo shi sun kama hira kuma. Hankali ya farza ko bai farza ba? Sha nake ita Ibn Abbas ya ce ni Ibn Abbas da nake kani gun ma'aikin Allah. Na girma a ɗakinsa, ɗakin na na Maimuna ita ta rene shi. In na faɗi magana kuka ji hankalinku ya yi baran-baran na ce muku annabi ce ƙarya nake. Da an yi aiki da ita za a karɓi wannan? Da ba a karɓa ba za mu shiga musiba. Wani saƙo ake so? Kai bin Umar ba za ka je ka tambayi ma'aikin Allah an ce ba za a kalli alƙibla ka gashi ya baka amsa. Kayanta aji sai dai yana matsayi ka ɗau rufi ka kallo shi akan bulallika, ta haka za a karɓi hadisi. An kuma ruɓa tunanin mutane suna ganin kyan haka yana a sahul kutubi a farko farko can aka sa shi. Maguzancin da kai da ni mutuncin mu ya fi ƙarfin mu yi shi. Yana Buhari an ce haka annabi ke yana matsayi ana hira da shi. Kai magana a ce kai zagi, ni ne zagi ko wanda suka nasabta annabi wannan shi ne matsala. Yanzu ka gani korewa nake, amma sai ce an yi zagi. To in sun isa su dinga faɗar zagin kuma su faɗe shi yadda yake a littafan nasu. Su ce cewa aka yi fa annabi yana hawa kan matsayi yana tsuguno a haukar rufi a gano shi a kama hira, wai ya ce ƙarya ne. Za su faɗa haka a shararai shaƙiyai, za su faɗa haka.
Na'am. A'udhu billahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa inna ilaihi raji'un. Na'am.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato rashin imani ya kai inda ya kai.
Ainu.
Yanzu ƙarar yake ƙarya wa manzo Allah, yake ƙarya wa al-Imam Bukhari don ya soki Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar yadda na gaya muku, idan ya ja hadisi ya karanta, wallahi ba daidai yake karanta. Kuma yanzu zan tabbatar da abin da na faɗa. Shi yanzu kaga ban sa yana cewa a faɗi yadda hadisin ya ce.
An ga sayyidina Rasulullahi wai aka yi gaba da gaba da shi. Kun ji a yanda ya faɗa ko? Kuma sannan aka dinga hira da shi daga sama, manzo Allah yana magana, ana magana da shi. Wai mu ma mu faɗi haka mana, sai mu ce yana zagi. Dole mu ce kana zagi, kai ne ka faɗa, babu alwayan, babu alwayar. Wanda ya kira ni, ɗaya daga cikin su da ya kira ni, he ne ja hadisin ya gama ja, malam an zagi annabi anan, sai da ya gama ja sai na ce masa ba haka bane. Yayi ne bayan an ce kaza nan, ban hadisin nan bai sani ba. Ya dikaki hadisin ya faɗa, na ce ya ja, bai ja ba. Sai ce ai an ce annabi yana hira da shi kuma hiran babu amsa, kamar yadda kuka ji ce. Ƙarya ne, ba haka ake ba. Dalili shine hadisin ga yanda hadisin nan yake, na karanta shi, na fassara shi. Amma iya abubuwan da zan taɓa yanzu a hadisin, menene fikihun hadisin tukun? Shin akwai wani malamin da ya taɓa rawaito hadisi akan cewa wai hadisi babin leƙa annabi na bayan gida? An taɓa kawo wannan ruwayar? Balle ka ce Bukhari ya yi ruwaya da ya kawo ma'anar shi burin sai zagi manzan Allah. Kai ka faɗa.
Wannan ake.
Bukhari bai faɗi wannan maganar ba. Amma bari in bi hadisin da farko. Na farko, kamar yadda na faɗa, Abdullahi Ibn Umar dan Sayyidina Umar ne radiyallahu anhu.
Na.
Ya kuma kan kuma yassa uwa ɗaya uba ɗaya Sayyidatuna Hafsa tana aure da Annabi Muhammadu. Sannan na biyu, an haife shi hijira na shekara 3 a Makka, manzala na risala tana shekara 3, ya shekara 10 a Makka, ya zo Madina ya shekara 10, manzala ya bar duniya da shekara 20. Har Annabi sallama ya bar duniya bai gama wani girma na balaga ba, yanda a ce ya gani ga ya kasurga. Na uku, bayan da aka ce ya leka ne Muhammadu, ruwaya ma ya ce na hau saman ɗakin sai tuna Hafsa don wani bukata tawa, sai na hango ga Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi yana bayan gida. Wannan waƙi na hankali ƙarya ne? Ba ƙarya bane a waƙin hankali.
Wannan haka yake.
Abin da zai zama matsala shine, na farko, shekarunsa ya bada cewa za a iya sashi ya hau sama don ya ɗauko wani abu, ko kuma shi ma zai iya ɗauka tunda bai kai shekara na kamewa ba, shekara 20 ne har manzo Allah bar duniya ma fa kenan. Balle baka san wani shekaru bane, shi na shekara 15 ne ma ko 14 abin ya faru, baka sani ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, bayan gidan da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake babu rufi a ciki, babu rufi. Har yau ka je ka ƙauyuka wanda suke gini ba irin na wannan zamanin ba, ga bayan gidan babu rufi. Har yau za ka yi ganin gida an yi komai amma saman babu rufi.
Cikin gari ma haka.
A cikin gari ma. Sannan na uku, bai ce na kalli manzan Allah na kalli ko tsiraici ya fi kawo na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A'a, abin da ya faɗa, na kalli fuskantar manzan Allah.
Ƙwarai.
Kakan iya ka hangi mutum ka gane shi daga nesa, amma kuma baka iya gane fuskarsa ko idansa ka gane ba, amma za ka gane namiji ne ko mace ne.
Wannan haka yake.
Na hudu, wannan hadisin gabaki daya, Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake saka sutura na mutunci, ko kai ka tsuguna ba za a kalli tsiraicinka ba, balle sai na Rasulullahi.
Sallallahu alaihi.
Kai dai kana da wani abu a zuciyanka na neman ka soki Annabi Muhammadu.
Wannan haka yake.
Na biyar, dukkanin hadisin nan babu maganan cewa na kalli tsiraicin manzo Allah, babu shi.
Wannan haka yake.
A ina ka gano an kallo? Na ci da ma babu yadda ya muwajaha yace na kalli annabi ido da ido. A'a, ni na kalli ma'aiki yana kallon Baitul Maqdis. Malamai duka sai suka tabbatar da cewa ya ga manzon Allah, annabi bai gansa bane. Manzon Allah yana fuskantar ta baya haka, shi kuma ya zo ya hau, sai ga annabi sai ya sauko sallallahu alaihi wasallama. Na farko kenan, wannan bayani kenan. To wannan hadisin waƙi ya nuna cewa haka ba laifi bane. Sannan na uku, na shi ai na bakwai zai ce to me yasa aka bada labari in an ga annabi a haka? To su Annabi Muhammadu ba irin ka bane. Kai yanzu ko wiwi aka kana sha, ba abin da za a ce. A faɗi da a faɗa da kar a faɗa, me za a karu da shi? Amma manzon Allah sallama, in aka ga annabi sallama yana cin tuwo sai an faɗa.
Ƙwarai.
Domin shi duk abin da zai sunna ne.
Ƙwarai.
Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun ko uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera.
Ƙwarai.
Manzon Allah hatta kwanciyarsa akan gadansa, wannan a wajen halittar Allah gaba ɗaya sunna ne.
Ƙwarai.
Amma kai kwanciyanka banza, yinsa banza, barinsa banza.
Ƙwarai.
Ashe kai daban da manzon Allah kake.
Wannan haka.
Kuma wannan sahabi ba da labarin ya bayar ne ba a matsayin a ya bayar a matsayin in ka ce wannan haramci ne, to ga yadda manzo Allah na ga yayi.
Ashe ba haramun ba ne. Duk malaman duniya babu wanda ya fahimci cewa wai muwajaha, wai an kalla annabi ne gaba da gaba, wai kuma har manzo Allah ya kwale murya, ashe Ibnu Umar kai kaza ne, haka fi ga manzo Allah. Wannan maganar yayi muni, kabarar kalmatan takhruju min afwahihim. Maganar da za mu faɗa akan wannan hadisi, bayan mun yi magana kun ji cewa iya wannan shine hadisin. Hadisi ko cewa aka yi Abdullahi bin Umar wata rana ya hau saman ɗaki don ɗauko wani abu, don wani buƙata, la'alla ko gyara zai wasu tuna Hafsatu ko wani abu makamancin haka. Sai ashe manzo Allah sallama ya shiga bayan gida, daga nesa sai ya hango manzo Allah, shine ya sauko, shine yake ba da bayanin cewa iya abin da ya gane shine yadda manzo Allah ya fuskanta. Amma sai ya ce wai ya takura ne ya dinga bin annabi, bai yadda da annabtarsa ba kenan, sai ya ga yadda shi ma yake yi tukunna ya leka shi. Kuma abun mafi muni, wai bayan an leka shi wai kuma suke magana yana kallon sa. Wannan kalmar ta yi muni, wannan kalmar ta yi muni, wanda wannan maganar da ya san me yake faɗa, wallahi da rataye shi za a yi. Annabi Muhammadu fa, ɗan uwa, wannan maganar manzan Allah ne fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu mutum zai iya faɗin wannan akan mai unguwan unguwansu ko babansa, balle annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Magana na gaba shine duk abin da malamai suka fahimta, kamar yadda na kawo wannan abubuwa tambayoyi guda takwas ɗin, wanda su ne mafuskantan wannan hadisin. Alhafiz Ibn Hajar a mujallar na farko shafi na 248, maganan da ya faɗa wanda dukkanin malaman duniya kansu suke, walam yaksib Ibn Umar al-ashrafa ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi tilka al-hal. Annabi sallallahu bai ai Sayyidina Umar, Abdullahi bin Umar bai hau saman katanga ba a yanda nassi ya tabbatar don wai ya je ya leka manzo Allah. A'a, haka ya faru gare shi ne ba tare da nufi ba, kamar yadda da kansa ya ayyana a ruwayoyi daban-daban, ya ayyana a ruwayoyi daban-daban, li daruratin lahu kama fi riwayat al-atiya, kamar yadda yake shi dan darura ne. Ruwayan al-Imam Tirmidhi, Bukhari, Muslim duk sun tabbatar dan wani darura ne. Fa halat minhu iltifatatun kama fi riwayat al-Baihaqi, afwan, min dariqi Nafi Ali Ibn Umar. Yace kawai waigawa ya ga manzo Allah sallallahu alaihi shine soko, shine maganar da shi Abdullahi Ibn Umar yake ba da labari. Sannan al-Imam Malik haka ya fahimta, shi yasa a Muwadda da ya tashi yin babi sai ce babu rukhsa fil istiqbal al-qibla li bawlin aw ga'idin, babin yin rangwame in ka fuskanci gabar ko yamma, ba babin tsiraici na sayyidina Rasulullahi ba. Sannan al-Imam al-Baihaqi a cikin Ma'rifatu Sunan shi ma babul istidaba, babin yin tsarki, da wasu su dukkanin su ba a samu malami daga cikin malaman duniya wanda ya ɗauko wannan hadisin ya mata irin wannan fassarar bagwariyar ba. Yaya zan yi cewa wajen malamai ka ɗauka? In a wajen malamai ne, ga mun wani malami ne. Ai kaga maganar mu gaskiya ne. Sannan in ka fassara daidai, me yasa baka tsaya iya bakin hadisin ba? Yadda mu muka zo muka fassara iya yanda hadisin yake, amma sai ka ɗauko bakan sharri ka jingina Annabi Muhammadu ka ce wai malaman ne suka faɗa, ka zagi sai na Rasulullahi. Sannan magana wanda yake shi ya ƙara ruɗa hadisin kuma rashin fahimtarsa ga hadisin ne da ya muka faɗa, Wasi'u Abdullahi Ibn Umar yana ba da labari ne ma Wasi'u, shi kuma wannan Wasi'un tabi'i ne, wasu sun ce sahabi ne, babansa sahabi ne, amma shi ya taɓa ganin annabi, amma babansa ya yi suhuba ga manzo Allah, shi wannan Wasi'u din. To Wasi'un da ake bashi labari, Ibn Hibban kamar yadda muka faɗa, to shi wannan Wasi'u din shine sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake bashi labari, ai sai na Abdullahi bin Umar alabiku yake bashi labari. Kuma labarin da yake ba mu Wasu din yana gaya masa cewa wasu mutane suna ce kaza da kaza kaza, amma ni ga yadda na ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai Abdullahi Ibn Umar sai ya faɗi wani kalma, sai ya ce ma Wasu din, ko kai ma kana daga cikin wanda suke sallah in da su yi sallah su zauna ne akan mazaunansu, matebansu? Sai ya ce a'a, ni ban sani, ni ban ma san wannan kadiyar ba. Tambayar da ya masa sai ya ce shi bai san wannan tambayar ba, amma kun ci abin da ya ce, sai ya ce wai annabi ne ya ga Abdullahi Ibn Umar, ai gashi manzon Allah yana bayan gida yana hira kuma ana leƙen shi. Wannan maganar ta yi muni. Dalili kuwa shine siyakin maganar, siyakin hadisin gaba ɗaya bai nuna haka ba, domin a cikin siyaki na wannan hadisin da ka karanta abin da zai baka kenan. Domin in ka ce ba haka ba, duka babu yadda aka ce kalan nabiyu, balle ka ce manzon Allah ya magana a hadisin. A'a, duka wa qala Ibnu Umar, qala Ibnu Umar, maganar kenan na hadisin.
Ba yanda aka ce annabi ya ce, balle ya ce manzo Allah yana hira yana bagira kuma a cikin tsiraici, yanda ya ga annabi Muhammadu. Sannan na biyu, bayan wannan maganar, faɗin la'allaka ɗin nan ta zo ne bayan shi a Wasu Ibn Habban ya gama kawo hadisin shi Abdullahi Ibn Umar. Da ya kawo hadisin Abdullahi Ibn Umar sai yake cewa waƙala. Wannan waƙala ɗin sai da al-Imam Bukhari sai da ya sa full stop, wanda full stop ɗin nan nukta tana isara ga cewa magana ya yanki, za a sake sabon magana, da a sake sabon magana akan damirin da babu shi a baya. Dole adafi ne, adafi kuma zai koma ga waƙala Abdullahi Ibn Umar, ba waƙala annabi Muhammadu ba. Sannan da ya ce waƙala ɗin, aka yi tambayar wa shi Wasu Ibn Habban. Sannan Wasu Ibn Habban da aka masa tambayan kuma sai ya ba da amsa ya ce la adri, fa qultu la adri. Idan ba ka ba, ya dami ma hada waƙala fa qultu kuma? Ku kwatanta da hankalinku yadda shi fasara hadisin. Da ya zo ya ce gashi abin da ya faru, shin kana daga cikin wanda suke kuma sallah? Wai a maganar ya da ya ce kuma ya ce masa annabi ya ce shin kana daga cikin wanda suka yi sallah, kana zama a matebansu? Sai shi kuma wasu sai ya ce ni ban sani ba. Ah, to ina hikimar maganar nan? Ta akwai insijabi a cikin maganar? Kaga ya lalata hadisin ne da gangan, kuma ba dan bai sani ba, dan ya sani. Ya ji tsoron Allah, ya duba wayanda suke yadda da shi suna nan, wasu ba su yi karatun addini ba, shi kawai suke saurara, suke zuwa suna ta jayayya, ba su iya tsarki ba ma, amma ya shagaltar da su, ba su san Allah ɗaya ba. An nuna musu duk wani malami haramun ne sauraron sa, hauka yake yi, kowane malami jahili ne, makin annabi Muhammad ne shi kadai ne malami. Kaga wannan a nan ya zama masa halaka, domin duk maganganun da ke faɗi yau zai kare ta kansa, gobe zai kare ta kansa. Allah ya kiyaye mu. Sannan a cikin wannan hadisi, kamar yadda muka faɗa, da ya ce wa ƙala la'allaka ɗin, ai Abdullahi Ibn Umar ne, domin ya yi adafi ne akan maganan baya, laqad taqaitu baitan lana. Saka ma'anansa Abdullahi Ibn Umar shi yayi magana da shi wannan Wasu Ibn Habban, ba annabi ba ne yake bayan gida yake hira da Abdullahi Ibn Umar. Wanda yake tabbatar masa cewa shi ya zagi annabi Muhammadu, ya tuba, ko da Allah bai karɓar tuba, amma ya tuba. Idan an je ranar tashin kiyama, hala Allah subhanahu wataala ya ga dama yayi abin da ya ga dama da shi, in ya so ya shafar da shi ko wani abu makamancin haka. Sannan magana na huɗu, masana hadisin duniya gaba ɗayansu, masana hadisi ba haka suke fasara shi ba.
Ba za a shafe shi.
Sannan mafiya yawancinsu, don ka tabbatar da cewa ruwayan shine bai karanta ta daidai ba, mu'zam na muhaddasai suna kawo hadisin ne ba tare da sun kawo la'allaka din ba ma, ba su kawo wannan tambayar. Da sun kawo kawai cewa laqad taqaitu baitan lana fi hajatin, ko kuma laqad taqaitu fawqa baiti Hafsa fara'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mustaqbilan a Baitul Maqdis, shikenan iyanan suke tsayawa. Mustaqbil al-qibla iyanan suke tsayawa, saboda nan ne iya gundarin hadisin. Wannan sauran ziyadar ba ta shafi hadisin ba ne, ziyadar ta shafi wannan ƙarin ta shafi magana ne ba akan hadisin ba, magana ne da rawin hadisi, ba magana da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ba. Misali idan muka duba a Abul Fadl an-Nauri a cikin al-Musnad al-Jami hadisi na 7191, sannan al-Lu'lu' wal Murjan hadisi na 149, Tuhfatul Ashraf bi Ma'rifatil Atraf hadisi na 8552, Jami'ul Usul min Hadis Rasul na Abu Sa'ada Ibn al-Asir shi ma hadisi na 5105. Duk zaka ga cewa in sun ɗauko hadisin ba su ma kawo wannan ƙarin, sai da wannan ƙarin baya cikin hadisin. Wannan ƙarin magana ne tsakanin Abdullahi Ibn Umar da shi Wasu Ibn Habban, amma Abdul Jabbar bai iya bambance maganan Abdullahi Ibn Umar ba, bai iya bambance maganan Annabi Muhammad ba, bai iya bambance maganan Wasu Ibn Fadl ba, balle ya hada maganan ya fitar da nassin hadisin. Amma kaga na gaban sa ya nuna musu shine malami. Shi yasa dole mu fito mu nuna maka gaskiya kan Allah. In kaga dama ka gyara, in kaga za ka gyara ka tuba, Allah bai karɓan tuban Allah ya Annabi Muhammad, to amma dai ka tuba ne. In ka tuba Allah ya san yadda zai da kai. Sannan magana na biyar akan wannan hadisi da ya sake kawowa, sai ya sake cewa Imam Bukhari shi ya rawaito wannan hadisin a farkon littafinsa, kuma ga ta ana ce mata sahihin littafi ne. To dan Allah muna tambaya, al-Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin a hadisi kamar yadda muka faɗa hadisi na 145 ko? To Imam Bukhari hadisin da kansa Imam Bukhari Ya tabbatar da cewa hadisin wannan ba maganar manzon Allah bai magana a bayan gidan ba, maganar Wasi'u ne da Abdullahi Ibn Umar.
Rubuta mishi.
Me dalili ko da hujja? Dalili kuma shine Bukhari ya sake kawo hadisin. Wancan ruwayan Imam Malik ne, to ga wata ruwaya wanda Imam Bukhari ya kawo ta, ruwayoyi daban-daban, dukkanin su ba su tabbatar da wannan ba. Daga ciki bari mu kawo masa wanda al-Imam Ahmad ibn Hanbal ya cikin Musnad nasa. Bukhari ya rawaito shi ma hadisi na 3102, Imam Ahmad ya rawaito hadisi na 4606, Ibn Hibban a cikin sahihinsa hadisi na 1418, Sharh Ma'ani al-Asar hadisi na 6593, da wasu ma hadisan wanda a taƙaice irin su Abul Faraj Abdurrahman ibn al-Jawzi a cikin Kashful Mushkil min hadisi sahihain, al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna hadisi na 175, al-Allama Ibn Umri at-Tabrizi a cikin Mishkatul Masabih hadisi na 336, da wasunsu sun kawo hadisin ba tare da sun kawo maganar shi wannan Wasu ibn al-Fadl, ay Wasu ibn Habban da Abdullahi Ibn Umar ba. Ga nan nasin hadisin a cikin Sahih Bukhari: haddathana Ibrahim ibn al-Munzir, haddathana Anas ibn Ayyad, an Ubaydillah, an Muhammad ibn Haya, an Habban, an Wasi ibn Habban, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma qal: irtaqaitu fawqa baiti Hafsata, na hausa man ɗakin Hafsa, fara'aitu nabiyya yaqdi hajatahu, na ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana biyan bukatansa. A wani ruwayan na irtaqaitu fawqa baiti Hafsata li hajatin li, wata buƙata ta kai ni na hau katanga domin na hau saman ɗakin sai tuna Hafsa, sai na hango sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Kaga abin da shi kuma ya ce cewa yayi ta bibiyan annabi dan bai yadda da maganganunsa ba, sai ya je ya ga yanda yake yi tukunne ya zo yana tayyar manzon Allah, sannan kuma wai gashi yana bayan gida suna hira. To a wannan ruwayan shi ma bai kawo wannan ƙarin ba. A shi wannan za mu gane cewa maganan nan Abdul Jabbar baka gane hadisin ba, yasa kake zagin al-Imam Bukhari, yasa kake zagin manzon Allah, yasa kake ƙarya wa malaman duniya. Domin ka ƙaryata Bukhari, ka ƙaryata duk hadisin manzon Allah da ke ciki. Da mu zo kan wannan hadisan da dukkanin su ya ƙaryata. To abin da za mu tabbatar wa 'yan uwa shine jumhurin malaman duniya, dukkan Ahlus sunna, yau ko da a kaddara hadisin haka yake nufi, to su ba san haka yake nufi ba. Allah bai kamo da laifi. A kaddari yanda Abdullah din ya zo shi kadai, duk duniya kuma kadai yake, da aka je kiyama su kuma iya yakinin su dukkanin su a haka su suka tafi. Me dalili kuma shine zaka gani ko da kafiri ne wanda yau ya fara jin larabci, in kafiri ne amma mai adalci, idan ya karanta hadisin nan ba za ta bashi manzo Allah na bayan gida ba ne ake gidan shi, ko da kafiri ne. Kuma ba su zama ne a gaban mutane. Ya da ya zo a ce kala na hau kaza kaza kaza, sai da aka kawo full stop aka gama hadisin, sannan ya ce wakala wakalan annabi kuma. Kai malam, wannan mutumin ka'ida na imla'i ma ya kamata a ce ka koya karamar Allah, ka san ka'ida na dabdin rubutu. Gashi nan an yi wasali, an yi ɗigo, an yi komai, amma bai gane ba. Allah ya sauke. Sannan abun mamaki shine Al-Hafiz Ibn Hajar a mujalladi na farko shafi na 248 cikin Fathul Bari yayi magana akan wanda zai fahimta irin wannan fahimtar. Yace kala ai Ibn Umar, maganar da Abdullahi Ibn Umar ya ce la'allaka min alladhina yusalluna ala awrakihim, ya ce wannan magana Abdullahi Ibn Umar din al-khitabu liwasi'in, maganan nan fa ba fa wai manzo Allah ne ke shi ba, a wasu ne Abdullahi Ibn Umar yake bashi labari, yake tambayansa. Wa galida man za'ama annahu marfu'un, duk wanda ya ce a'a ai annabi ne yake magana ko shi ne yake tambayar manzo Allah, ya ce wannan yayi jahilci larabci, bai san larabci ba, yayi kuskure, bai san larabci ba. Kuma da yawa masu sharhi dukkan su akan haka suka tafi, irin su al-Imam Zarqani, su Ibn Battal, al-Imam Zarqani a cikin sharhin da ya Muwatta Malik da wasu su, kusan dukkanin su haka suka tafi. To magana wanda yake cikin wannan hadisin shine magana da bakwai wanda ma'afizan ne na Abdul Jabbar akan wannan hadisin. Sai Abdul Jabbar yake cewa ai wannan hadisin da aka karwaito hadisin kuma sai annabi ya tambayi Abdullahi Ibn Umar ya ce masa la'allaka min alladhina yusalluna ala awraqihim, wai sai Abdullahi Ibn Umar yayi shiru ba amsa. A nan ya ce wai Abdullahi Ibn Umar yayi shiru bai ba da amsa ba. Ba haka muka ji ya faɗa ba, mun fasa hadisin tun daga farko har ƙarshe. To alal haƙiƙa wannan maganan ƙarya ne, wannan maganan ba haka take ba. Abdullahi Ibn Umar wasu ya tambaya, wasu kuma ya ba su amsa. Wannan yake tabbatar da cewa Abdul Jabbar bai ma karanta hadisin ba. Abubuwan da za ku fahimta a wannan maganar, kai ne muka ke cewa hadisin fa a layi ɗaya, layi ɗayan ma sadara a sadara ɗaya ne aka gama magana.
Amma bai ga ƙarshen hadisin ba ma. Wannan dan Allah ne ke nuna mana cewa ba sa aka yi a rubuce, iyayen da aka bashi ne shi kuma ya zo karanta. Dama akwai ɗaya daga cikin malaman Shi'a wanda ake ce masa Hamza waye Lawal ne ko Umar ne? Hamza Lawal ya fito ya ce gaskiya Malam Abdul Jabbar kana cin amana. Abubuwa da yawa an bani daga Iran, na zo na hada da nawa binciken na baka, amma ya zo karanta mutane ka ce wai ka kwana baka yi bacci ba, baka taba ce ni na baka wani abu ba. Sannan kuma fa maganganun nan duka da yake yi a shi, amma akwai littattafan da su rubuta wannan abin sun rasa yadda za su yi su bayyana wa duniya, sai da sun sani in sun kawo yadda muke masa cin kaca da musu cin kaca, su da ma za su yi magana na ilimi, balle shi da ke magana kawai na ganin dama, ka faɗa abin da ka ga dama, haka ake yi. Na biyu abin da za mu fahimta akan wannan magana, Abdul Jabbar in ma ya zamo ya jahilci hadisin, bai taɓa ganin hadisin ba, kawai gaya masa aka yi ka zo ka ce kaza ya zo yake faɗi, ko kuma ya ga hadisin, rashin tsoron Allah da rashin imani da neman soka wa manzan Allah magana ya fake da wani ya sa ya shafe maganar ya zo ya kirkiri ƙarya ya faɗa. Kaga wannan kuwa idan ya sani ta fi muni. Ko kuma ya zamo jawabin wasu ɗin da yake faɗi kamar yadda ya faɗa bai gani ba ne, ko kuma ya gani amma bai gane hadisin ba ne, maganar da muka faɗa na cewa bai ɗauka gaban malamai ba, bai ɗauke su a gaban malamai ba. Sannan kuma bayan bai ɗauka gaban malaman ba, da gangan yake harrafa hadisan Annabi Muhammadu dan ya soki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Misali wannan hadisin an ba da amsa maganan da wasu Abdullahi bin Umar yake cewa la'allaka min allazina sallallahu ala awratihim, Abdul Jabbar sai ce wannan maganan banza ne dan ko amsa babu. To dalilin da zan tabbatar muku akwai amsa shine da duk hadisin da ya duba da ya samu amsa. Daga cikin hadisan da za mu kawo masa, da na waro littafi guda 15, amma za mu bashi biyar kyauta, goman sai ya zo ya nemi ilimi, biyar kan za mu bashi kyauta. Na farko ga Bukhari hadisi na 145 din wanda ya karanta, kuma gashi an saka masa ita a shamila, ita ma akwai a rubuce cewa la adri shine amsa. Sannan a sunan na al-Imam al-Baihaqi al-Kubra za ka gani hadisi na 2715, ma'arifatu sunan wal asar shi ma hadisi na 810, muwadda na al-Imam Malik hadisi na 516, as-sunan al-ma'thura na al-Imam Shafi hadisi na 114. Dukkanin wa'annan sun tabbatar da cewa ya amsa da ya ce masa la'allaka min alladhina yusalluna ala awraqihim, qala fa qultu, shi wasu sai ba da amsa ya ce la adri, ni ban sani ba. Ya ba da amsa, ashe bai karanta hadisin ba ne, shi yasa ya zo yana kawo irin wannan magana. Maganarsa na ƙarshe kan wannan hadisi shine magana na takwas, sai yake cewa ai Bukhari ya rawaito irin wannan maganar, ƙarya ake wa manzo Allah, da gangan an bata manzo Allah, yaya za mu yadda? Wallahi ba za mu yadda ba, yayi ƙarya wa Annabi Muhammad. To abin tambaya nan da ke Bukhari yake nufa a wajen akwai wanda in ya ce Maliku za su tashi su ne masa, dan har yanzu akwai masu sauran imani a cikin mutanen, sai dai kwakwalwarsu a rufe yake, summun bukmun umuyun. Akwai la yafqahuna, akwai la yarji'una, akwai la ya'lamuna, akwai la yabsiruna. La yarji'una sun gama tafiya, sun halaka wa'annan. La yafqahuna su ne muna fatan Allah ya ganar da su. La ya'lamuna muna roƙon Allah ka sanar da su. La yabsuruna muna fatan Allah ya ganar da su. La yabsuruna afwan, su muna fatan Allah ya ganar da su. To wannan la yabsuruna din, to ko da Allah ya ce walakin inna ma ta'mal qulub, Allah ya kiyaye mu. Walakin ta'mal qulub allati fi sudur, Allah ya kiyaye mu. Ubangiji yana gaya mana a wannan ayoyi akan irin yadda in zuciya ya rufe, kana kallon sharri zaka dinkake shi ka kama ka ce wallahi shine gaskiya. Ai haka dama ɗabi'ar ɗan adam kenan. Manzo Allah ce misali na da misalin ku kamar mutum ne ya zo ya samu alfarash, farin da suke faɗa wuta ɗin nan, ya zo da ganye yana ta bakaɗe su, su kuma suna ta ihu ya sun shiga haske su faɗa wuta kenan. To yanzu mu abin da muke mun zo ne muna tattare su, su kuma suna ta wallahi sun faɗa. Allah ya tsare mu. Dalilin mu muna kawo maganar manzo Allah yadda yake. To a nan tambayoyi da mu masa. Ƴan uwa, me hukuncin wanda manzo Allah ƙarya a mizanin Abdul Jabbar? Dan wuta ne ko? Tunda manzo Allah ma ya faɗa haka, ko ba haka ba? To tunda mutumin da ya manzo Allah ƙarya da ɗauki maganar sa? Da Allah za a ɗau maganar sa?
To tambaya na farko, me yasa a wani wajen kuma zaka ga ya ɗauko ruwayan Bukhari yana so ya kafa hujja wa kansa kuma har gobe? Har yanzu fa sai ce Buhari ya rawaito wannan gaskiya ne, na gane ta, ita gaskiya ne, shi kadai ya gane gaskiya. Ka wannan mutumin, kai tsoron Allah. Da irin wannan sharrin da ganin dama, wai shi fa yau aka haife shi, fa yau aka yi kashin shi aka haife shi, amma wai yana ganewa, wai ya ce kun ga hadisin nan wane a nan da ya gani sai ya kawo ya cire nan da gangan ya cire, kamar yana kallon shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana ta mora ana raina musu.
Yana kallon zuciyar Allah ya sauke. To na farko, hukuncin duk wanda ya karya manzo Allah ba za ka karɓa hadisin sa ba. To duk hadisan Buhari ajiye su, kar ka sake ce wani Buhari wannan hadisin mai kyau ne. Dan in yayi yawo, in ya ga wani lafazin da za ta taimake shi akan aqidar sai ce to kun ga Buhari ya kawo Allah ya matse shi, Allah ne ya matse shi nan ya kansa ya kawo. Wani Allah ya matse shi karya yake manzo Allah, bar maganar sa.
Na'am.
Watsar da maganar Buhari, tunda ka ce ya karya annabi Muhammadu. Sannan ba iya Buhari ba ne ya kawo, kun ji mun kawo mutum biyar, kuma cikin su akwai Imam Malik, al-Imam al-Baihaqi, Imam Ahmad, dukka damu ita kawo maka su, dukka malaman musulunci watsar da littafin su, koma yadda kake so ka je, mun san ka urifta bi washi ka fasta fi mashika, mun gane yadda kake so, kawai so kake kace na gane ne wannan littafin kafirci ne, gashi nan littafin shi a ka ɗauko ka je karanta su.
Kenan.
Maganan kenan fa. To in ba ku bayani, ya ce Buhari ƙarya yake annabi Muhammad da gangan, kuma sai nan ya ɗauko hadisi ya ce Buhari ya inganta wannan, wannan ta yi daidai, wannan ta yi daidai da hankalin na yadda da shi. A wani irin annabi kake bi ne ka? Allah ya sauke. Sannan na gaba shine meye hukuncin su wa'inda suka rawaito su Maliku din su ma? Yanzu da ka fito ka gaya mana ma'aunin Maliku, babanka dai ya bar duniya yana malikiya. Sira Gajiyani ne wanda ka fi mai ƙarya, kana cewa kana tare da shi kuma ka fi kinsa akan kowa. Shi dai ba yana mazhaba na Ahmad ibn Hanbal. Sannan ganan al-Imam Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya sauke. Sannan a nan abu da nake so na cike da shi, sai da na ce karatu mun ba za ta yi tsayi ba saboda dama karatun kamar ba za ta yi ba saboda ɗan zazzaɓi kaɗan da nake ciki. Abin da za mu gane yan uwa shine akwai audio da na so in saka don ku tabbatar da cewa Abdul Jabbar wallahi bai nufi Allah ba. Wannan ma aikun jiyan da ya manzo Allah ta kadaranci. Abinda kuma yake wallahi da gangan yake, mugun da gangan yake. To amma lokaci zai zo mana nan gaba, sai da kamar na faɗa ba ni son karatun yayi tsayi yau, sai ɗan uzurin da nake ciki, dan kaman karatun ma ba zan ba. In kun kula ko yanke yanke ba mu yanke ba, kawai dai muna kirtatan tayi ne mu saka. Amma da za mu kawo muku maganganu wanda duk wanda ya ga wannan magana wallahi sai ka rantse ba musulmi ba ne da ya faɗi wannan magana. Abin da nake so in yi kira da shi shine Allah yana gaya mana, ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Allah ya ce i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Allah ya ce mana, ya ku wa'inda kuka yi imani, ku kasance masu tsoron Allah, ku kuma yi abu don Allah, ku zamo da ku yi shaida da adalci, ko da makiyinka ne. Allah ya ce kar kiyayya ta sa ka gagara faɗin gaskiya a kansa. To babban abin da Allah ya jarabci Abdul Jabbar shine kin faɗin gaskiya. Allah ya jarabce shi ne da neman yin sharri da kuma sa masa kin bayan Allah, sai yana neman tuko halin kaka ya zagi Annabi Muhammad,
Sallallahu alaihi wasallam. Kiyaye.
wanda wannan bakar bala'i ne.
Babba.
Manzon Allah akan sai yake wannan magana. Maganganun da ake faɗi suna nan da yawa, suna da muni, amma in Allah ya yarda za mu zo za mu yi karatu da ma'anin karatu, kuma za mu fitar da bayani akan wasu maganganu wanda in kun ji tun da nake a duniya, kun ji duk wannan zagin har fyaɗe ya jingina manzon Allah ko? Amma wallahi wannan maganan ban taɓa jin ya faɗi irinta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba zan iya haka ya tota da bakina ba, amma ranar da za mu yi karatun maybe ba sai mun tara mutane ba, Amma kuma za mu iya kuma mu tara mutanen.
Jama'a za a yi kowa ya ji.
Amma magana ne wanda duk wanda ka ji ya faɗe ta to kafiri ne. Wa'innan da ma ai kafiri ne tun yaushe mutum ya kafirta inda ya faɗi wannan maganar.
Wannan haka ƙwarai.
Sai dai shi abin da ya sa muke kyautata masa zato, maybe yana yi ne a matsayin jari. To abin da muke kyautata masa zato, yana yi ne da gangan. Iya abu da za mu gaya masa kenan, iya adalci. To adalci da mu ce wai ce adalcin da muke masa, adalcin da muke masa da gangan yake, ya sani yake sukan Annabi Muhammadu. Domin akwai abin da wallahi in yau ka fara gane larabci kala ja'a, wallahi ba za ka faɗa da wannan muryar ba, shi kuma yana faɗi da wannan muryar. Kuma a haƙƙin manzo Allah, a haƙƙin Annabi Muhammadu, idan har muka bar manzo Allah ya arha haka, to ba mu san menene za mu bi kuma mu girmama wannan abun ba. Ina kira da babban murya musamman ga wanda suke makwabtansa, su ne mutanen garin Kano. A yi haƙuri da ni, wancan karan ma na sake kira, kuma na san yan uwa suna ta kira, bana ma zan sake kira. Mu ne ba za mu daina yin radio Abdul Jabbar ba, kuma muna da numfashi da rayuwar albarkan manzan Allah. Bai isa ya zo garin Bauchi irin wannan maganar ba. In Allah ya yarda, albarkan manzan Allah ya zo Bauchi dai ya gaya ma Annabi Muhammad wannan maganar. Allah kar ka nuna mana wannan lokacin, domin abin da ya sa manzo Allah sallallahu yana da girma a wajenmu. Kanawa su aka musu shaida da girmama Annabi Muhammad. Da yawa duk shehunan mun nan almajiransu ne, sai sun je sun zauna a wajensu, sun hidimta musu, saboda mene? Annabi Muhammad aka gani a wajen. Amma idan har aka ci gaba da barin Abdul Jabbar yana samun daman ya faɗi abin da ya ga dama akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to duk wani falala da daraja da Allah ya Allah zai iya fushi.
Wannan
Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah ya ce ya yi fitar da ba za ta shafi mutum ɗaya ba, kowa za ta tattara. Muna jin irin wannan maganan alkaba'ir, wai kabbara wasu suke yi kabbara
subhanallah. Subhanallah.
da sunan yana kare manzon Allah.
Zagi.
Ka san ko mahaukaci ne ka ce mai Annabi Muhammad kake karewa. Duk duniya ba wasu ƴan shan ma fita suke sacewa su wallahi ba su tare da shi.
Ainu.
Shi yasa akwai ƴan shan da muke musu adalci, mun san irin abin da suke ga manzo Allah, amma abin da yasa muka tsane su a wannan wajen shine me yasa tun da kun ce ba ku tare da shi, wasu fa daga cikin shi'a wasu ne, amma akwai wanda har yanzu Abdul bai zo yadda suke ba su, har yanzu bai zo ba, domin bai fara zagin Qur'ani ƙarara yadda ya dai zagi Qur'anin a fakaice, ya ce 1/3 ne. A su suna son ya fara zagin Qur'ani, yana nuna manzan Allah sallama ba komai ba ne a Qur'ani. Domin za ka duk hadisan su hadisan su zaka gane cewa Qur'anin ma kamar Allah ya ba wa Annabi Muhammadu ne, domin Annabi Muhammadu ya zo ya faɗi waye Imam Ali. Don da aka je Isra'i da Miraji ma Allah ya kiran sai dan ya zo ya ga mai saƙon da na baka nan akan Imam Ali ka faɗa cewa ka faɗa. Ayoyin da suke magana kan Allah ma za su canza ta da gangan kuma. Ko dai na san Sheikh Ahmad Isa ta jaye wannan karatun. A nan dan takaita saboda kamar yadda na faɗa mun samu uzuri na farawa da wuri saboda wasu mushkiloli. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ganar da masu ganewa a cikin su. Ƴaƴanmu da suke halaka Allah ka shiryar da su. Ƴan uwanmu wanda suke da gaske neman gaskiya suke, Allah ka haska musu. Shi kuma Allah in har mai shiryuwa ne, Allah shirye shi. Amma fa Ubangiji ka sani idan ba mai shiryuwa ba ne, kamar yadda ya ɗau hanya.
Kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min daqiqil bagda.
Habibi baka dawo.
Eh.
Eh, wai ka san wai muna faɗi ne kawai raja'an saboda wasu wanda suke ƙarƙashin sa.
Haka.
Allah ka sani in ba mai shiryuwa ba ne, ka gaggauta ɗaukan mataki a kansa.
Ba zai shirya ba ne.
Kuma muna ƙara kira malamai su sani ko da gwamnati ta yi sakaci, to ku bai kamata ku yi sakaci ba. Annabi Muhammadu fa ba wasa ba ne ba, wallahi ba wasa ba ne. Su alƙali iya wanda suke cewa ko ganin manzo Allah kace rigan manzo Allah ta yi datti sai an yanka wuyanka. Ka ga manzo Allah, amma wannan kalmar zindiƙanci yake ga Annabi Muhammadu. Ka kawo irin wannan maganar. Na rasa yadda zan yi wannan maganar karatun, ba zan iya yin ta yadda ake zato ba, saboda me yasa maganar ne wai da annabi ake yi.
Ana kuma mun kula duk maganganunsa kawai shine sha'awa ce ta namiji. Duk maganganunsa.
Magana na iskanci dai magana kawai.
Da lokacin da ke taɓa sahabban Annabi Muhammadu, na zaci cewa yana so ya halatta kansa auren mutu'a ne. Kamar yadda Hashima je ne magana ya ce to ko ya faɗa mana ya fito ya bayyana yana so ya auren mutu'a ya halatta wa kansa kawai. Amma sai da ƙarshe sun gane luwaɗi luwaɗi ke. Wannan kalmomi ne masu muni wanda dole su suke fito a harshensa.
Lallai.
Kuma dole mu tsawatar akan haƙƙin manzo Allah. Ba za mu daina faɗa ba. Mutanne a cire duk musulmi da ake amsa la ilaha illallah. To wannan karara abun akwai ganganci. Karara ganganci ne wallahi. Kuma aka ci gaba da barinsa. Ina ƙara nanatawa. Wallahi bala'in da zai faru Allah ne ya sani. A tilasta masa ya zo mu zauna. Ya nuna irin wayannan maganganun. Malamai sun fi cikin roka wanda suke neman sa. Kullum na ɓuya yana cikin kogo. Haka ake yi. Ka ce haka ne, mun ce ba haka ba ne, ka faɗa mun faɗa, ka faɗa kuma kullum mun ce haka ne, ba za ka dawo ka ce eh gashi ku da kuce ba haka ba haka ne. Sai dai ka faɗi dubu, yau ka faɗi dubu, kullum ka yi ta magana. Wai yana cewa to in ka ga in na faɗa, wai yanzu ya ji wuta, in na faɗa suna ce ba haka ba ne ko eh to shikenan su je su yi min raddi kawai shikenan. A'a, a makaranti kuma. To me yasa kake ce duk duniya ba wanda ya tunkare ka? Wallahi wallahi ya kalli da mu kyau. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai a magana ne a zo a ja baki mu fassara ya fassara, Allah ba tsoron shi za a ji. Amma in a zage zage ne da kundumawa, Allah muna tsoron ka karama kallah. Don a cikin mu ba wanda zai yi wannan kunduma kunduma. Kundumawa fa alhafiz na da sai Allah ya ne masa. Alhafiz ba shi ba. Abdullahi Ibn Umar din ma da aka faɗi sunan shi, ina jin wani yana iya ma suna nan kasa kasa mai wanda sai da tuna Aisha kan in ka ji abin da aka gaya kanta. Akwai karatun da zani akan Aisha matan Annabi, in Allah da yana ga shine karatu na na gaba, Aisha matan Annabi. Amma za ku ji fajircin da yayi akan sai tuna Aisha, billahi allazi ban taba ji ba. Allah ya sauke kan nan tsawaita. Ga Shawul Fati ya sharrafa mu da kasancewa wannan waje, Allah ya saka masa alkhairi. Ga Shehu Man Junaidu wanda shi ma ya sharrafa mu da wannan waje, kuma ya ɗau gabaran yin gabatar da raddiddika akan wannan da yawa an bi fejinsa za a samu wannan karatu. Ga nan Sheikh Buhari ɗin shi ma muna fatan satin da za a shiga a karan kwanan Alhamis kawai ko Mande ku zo kai mana karatu insha Allah, kuma a kai za mu ci gaba da yi har zuwa ranar da Allah zai yi lokacinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ga sai dai Malam Yusuf Afwan, domin shugaba ne daga cikin midiyan mu wanda dole mu ambaci sunansa. Ga nan manya-manyan malamai, ina mai ba kowa haƙuri da Allah, ina mai ba da haƙuri, ina mai ba da haƙuri. Na'am.
Allahu Akbar. Allah ya saka Mushe Muhammad Nasir dan Maulana Mushe Ado Musa Tafawa Balewa da alkhairi da wannan takaitacciyar karatu wanda ainihin abin da ya zo ya gaya mana a 10 daga cikin barna na wannan mutumi wanda ya zamo ya samu accident ta imani kuma yana taɓa wasu da imaninsa. Ya da taɓa janibin annabi hasaran imani. To wallahi a cikin 10 ɗaya gaya mana. To wannan dai mun yi ne lita iya ha uzunu wa iya don kunne mai kiyayewa ta kiyaye. Allah ya kare mu. A tunda mun samu wato ɗaukaka da halattan shi Malam Fati Sani Attijani, wanda kamar yadda jiya kuwa sani da shi da shi ma Junaidu sun dirka a wuyan wannan mutumi wanda ya taɗi jabbarin bawa, kuma da a ta dirka a mun dandake shi alfarma annan Muhammad.
Za a yi ta dirka ko
Shawar Fati, mun baka minti 2 ka sa mana albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A godiya ta musamman da jinjina zuwa ga ɗan uwa Sayyidi Muhammad Nasir da wannan karatu da ya, alhamdulillahi, nuqat sun fita, wanda kuma kullum yan uwa abin da muke faɗa abin takaici ne ya zamana cewa wai ya zamana ba fa da kafiri muke wannan jayayyan ba, wanda ya ce Allah uku ne ko wanda ya ce a'a, shi damuwansa ya yadda wai shi musulmi ne a haka, shi ya kira kansa musulmi, amma kuma kullum yana kai wa matan manzan Allah hari, sahabban manzan Allah hari, kuma a dirka kan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To dama shi kullum abin da afu a kan kalla, shi kullum abin da ake ta magana daga ƙasa, daga ran da ka fara raina waɗanda Allah ya sa su a mazaunin katanga a tsakanin bayinsa, to ba kai wasa ba kana keta alfarmansu, za ka yi ta hawa sama, kuma shikenan sai ka zama kamar ɗan biri. Ka san biri shi haka yake, idan yana haurawa sama yana ganin ya daɗa maka nisa, wayansa yana bayyana, amma kuma ka ɗaga kai sai ka dinga ganin al'auransa. Ba haka biri yake ba?
Ƙwarai da gaske.
To billahi la ilaha illallah, haka Abdul Jabbar yake, haka Abdul Jabbar yake. Yadda ka ga biri ne, shi yana ganin yana yin sama, al'auransa kuma sai bayyana take yi. To a kamar yadda sai Muhammad Nasir ya faɗa, babu shakka kiran da muke yi a Kano, wanda muna kiran hukumomi ne da waɗanda suke da hukunci a hannunsu su ɗauki mataki na gaggawa. Amma babu shakka akwai malamai waɗanda su ma suna irin wannan jajirtaccen aiki da suka yi banga-banga a gaban batan wannan bawan Allah da batarwansa. Sun yi banga-banga daga kuma ɓangaren Tijjaniya, musamman a Sheikh Abubakar Madatai Kano, wanda kowa ya san sa ma'arufi ne, wato ya zamanto hannunsa da bakinsa sun zamanto kaifi biyu na yakan wannan. Kowa ya ga wannan littafi gashi nan, kaɗan ne daga cikin aikinsa da ya yi wa wannan fajirin mutum, wanda alhamdulillah yanzu har an ɗora ɗan ban wani rubutun ma da za a ƙara shafo kansa. Allah ya saka mai da alkhairi. Bayan sha Abubakar Madatai da irin su Malam Abbas Sadauki duk suna nan. Akwai kuma abin da ya shafi ɓangaren Ƙadiriya, wanda shi kansa Khalifa Kariwa, Allah ya saka mai da alkhairi, ya yi ta ƙoƙarin ya ga cewa ya barrantar da saha na mahaifinsu da barrantar da saha ɗariƙar da yake shine shugabanta a nahiyar Afirka, a wato ɗariƙar Ƙadiriya. Amma wancan ɗariƙa da kuka ji ana cewa shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna, wallahi sai dai shugaban ɗariƙar Kogiya Riyadul Jahannama.
Jaufu jahannama.
Wallahi tallahi.
Ai jahannama
Amma ba yanda za a yi kuma kai ka taɓa ganin ɗan fashin suna haka kawai ka tashi wai ka sa wa kanka wai wani suna haka yake yi fa wani wayo. Sai ga ya tashi in ya zo, na je Bagadaza sun bani sun ce ni ne shugaban ɗariƙan Ƙadiriya. Ka gane, kaga ya raɗa wa kansa, yaransa gaugawansa su kuma daga sun tashi sai su fara shugaban ɗariƙan Ƙadiriya, shugaban ɗariƙan Ƙadiriya, sai ta yanawa. Wata rana kuma in ya zo sai ya nuna ni wannan makami ba damu na yi ba, wallahi tallahi ni buri na ne a ce ina gefe, ina can ƙarshe, wani ne yake zaune a nan, Abdul Jabbar din. To ai na ga ko wutan jahannama suka shiga sai ya ce jama'a ku yi bayan ni ne jagora a wuta, ballantana a ce wai Abdul Jabbar, billahi lazi kai ka san shi. Duk wanda suka rabu da Abdul Jabbar kuma alhamdulillah daga cikin bayan waɗanda suka zamanto a Ƙadiriya, alhamdulillah sun barranta da shi tun daga kan Sheikh Karibu Khalifa, Allah ya saka mai da alkhairi. Akwai kuma ga irin su Sheikh Jamil Alqadiri, ga irin su Malam Mai Anwar, kowa ya san shi, ga wanda ya sa mai suna Dirmin Daji, ko wanda malam wane ne Dirmin Daji, Sani Dirmin Daji, wanda ya sa mai suna Ɗan Tamori, ga irin su a wanda Malam Mas'ud Hoto, wanda kowa yana ganin halka da yake halakat da yake ɗauko hadisi ɗaya bayan ɗaya kamar yadda Sayyidi Muhammad Nasir yake yi ɗin nan, kamar yadda muke yi, yana ɗauko hadisi ɗaya bayan ɗaya yana warewa. To wannan inda abin da zai gwada maka shine, na rantse muku da Allah, duk wanda yake da hasken ilimi ɗigo ɗaya, na rantse maka da Allah ka gan shi da Abdul Jabbar ɗayan biyu ne. In ma ya zama na ɓatacce ne, Allah ya gyara, tun da shaidan duk iliminsa ya bata.
In ma kuma ya zama da in Allah ya yarda akwai abin da bai fuskanta ba nan gaba zai fuskanta. Amma duk wanda yake ƙaunar manzon Allah kuma yake da haske na karatu, to ba za ka taɓa ganin ya zauna tare da Abdul Jabbar. Sai sa waɗannan duka suka bar shi. In ka ɗauka irin su Malam Jamilu Alƙadirin nan, su Malam Mas'ud Hotoro, su waye, dukkan su zaka ga Allah ya musu haske na ilimi. To ba wanda zai yadda ya zauna da Abdul Jabbar. Ballantana kuma uwa uba, wato khalifan Qadiriyya Sheikh Karimu, ba zai taɓa yadda ya zauna da shi ba.
Ai malamin sa ne.
Ma shi da kansa ya faɗa, ya ce rubutu ma in kun ga na yi na yaya Karibu ne, rubutu ma in yi na yaya Karibu ne. Amma yau kaga shi ne abin dira. To ka duba irin wannan ne jaraba da musiba. To da haka muna roƙon Allah, Allah ya mana magani. A mu kiran da muke yi kullum, muna kiran hukumomi ne na Kano da su taimaka su yi wannan abubuwa, su duba, su ba wai aikin su kawai su yi shimfiɗa wa mutane titi, su kare ku daga kaza da kaza ba. A haƙƙin hukuma ne ta kare imanin mutane, kare imanin mutane. Abdul Jabbar da yake ta wannan abu, ba wai hukuma za ta tsaya tana ta cewa, yana ta cewa da wane zan zauna, da wane zan zauna. Shi awa kana batar da kanka, kana batar da mutane kawai, kuma a ce sai ka zauna. Hukuma ta kira shi ta ce kai yaka ta zo nan, shedanin yaro, zauna a su zaunar da shi. A kira malaman Kano su kewaye shi, su ce to bujuro da abin da kake bujurowa ɗin nan. Kai ba malamai ba, hukuma in ta ga cewa daga cikin 'yan Karota akwai mai ƙoƙari, ta ɗauko shi su zauna da Abdul Jabbar. Wallahi ai gaskiya ne ake nema. Daga ran da ya kure shi ta ce to da Allah da Annabi kar mu kuma jin kayi wannan abu. Filin a nan cikin kwatamin nan da ake nan Mujabau a Sabul Kafi, abin da ya kamata a yi a gurin, ka tara mutane, zikirin nan da ake yi a yi ta yi, la ilaha illallah, la ilaha, ba mu da matsala, a yi ta yi, a yi ta yi.
A ta kwarfashi kawai.
Amma zikirin ma za ku gane ba ƙaunarsa suke yi ba. A to ta yadda ga masallaci a nan, Shehu Hadiya a unguwarsu ba, Shehu Hadi kakakin faira yana zuwa suna wazifa, sai su shi ya ce musu komai ɗaya ne. Suka zo suna yin wazifa. Jigolan wai
Komai ɗaya mana ɗariƙa daga Tijjaniya da Ƙadiriya.
eh, da suka zo suna yin wazifa, sai suka ga kaman Sholani kuma an yi wazifa ya tashi ya dan yi da'awa, ya yi kaza. Kuma fa da'awan nan da yake ba wai kira yake a shi jara'a ya zaka ki gyara sallah, ka gyara kaza. Kawai sai suka ce wallahi zai ƙwace musu masallaci. Idan mun zo muna zikirin juma'a, wata rana muna zikirin juma'a, kun san me suke zikirin juma'a ba? Ba shi ya ce musu in kun zo kun ga ana zikiri ku shiga ba?
Ai ƙwarai.
Haka ya gaya musu ko?
Lalle ce duk
Sho Burhani kawai na gaya maka, daga an zo ana zikirin juma'a kawai sai zo ana la ilaha illallah, malam mu ba za mu yi riyadul janna ne.
A'udhu billahi minash shaitan.
A na ci akar maka Allah, shi zikirin nan riyadu jahannama ne.
A'udhu gaskiya. A'udhu billahi.
A to ana la ilaha illallah ka ce kai a tashi za ka yi riyadul janna.
Ya zaga.
To me riyadul janna kan ba la ilaha illallah ba?
Gaskiya, gaskiya.
Kuma maganar da ake gaya muku a yanzu, sun bar masallacin ya mutu sama da wata 6 warwas akan barandojin masallacin har akuyoyi ne suke kwana.
Ga na ba.
Saboda me? Ba a gina shi akan Allah ba. Kuma dama irin waɗannan irin ƴan uwanmu ne waɗanda kawai suka karanta Alƙur'ani, ba su da hazzi a cikin ilimi da sauransu. To abin da muke gaya musu kullum, muna yi musu nasiha da su gyara abubuwa. Sun zo sun fara canzawa. Ƙur'anin nan da kake ta kullum kana cire harji kana ta tilawarsa, wannan bawan Allah ya ɗauko gabarin rusa shi, ya ɗauki gabarin rusa shi. To kaga in ka bi shi sai ya rusa maka Alƙur'ani. Kuma maganar da yake yi ne ko a raddin da muka yi mai je, me yake cewa? In wannan hadisin ya tabbata addini ya ruguje. To kuma hadisin ya tabbata, dan haka me yake nufi? Ma'ana na ruguza addini. Ba zai iya cewa ba wai shi ba zai iya fitowa ya ce ya bar musulunci ba ne.
Zai faɗa.
Ba to ba mu ya faɗa kawai a shige gurin.
Zai zo ya faɗa. Zai zo ya faɗa.
Addinin nan Allah ya faɗa maka da baƙaƙe gwandara gwandara Alƙur'ani, la ikraha fid dini, babu dole a addini, ka fita kawai ma dan tamore, babu dole.
Ana
Me a cikin wannan abun ko man sha fal yu'minu, man sha fal yakfur, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wala antum abiduna ma a'budu, wala ana abidun ma abattum.
je mu ce daɗin
Ba ka Allah ya ce ba ran sha rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a fa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin, lasta alaihim bi musaytir, inna hadaynahu sabila imma shakiran wa imma kafura wa hadaynahu najdain. Duk ayoyi ga sanan kaca kaca Alqur'ani suna ta ce maka in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bari.
Aini.
Kuma kaza ya kaza kana ta ɓata wa kanka lokaci, kana ta ɓata wa kanka lokaci kawai. In za ka bar addinin musulunci ka bar shi yawa. Amma dai irin wannan hari yanzu maganar da Sayyid Muhammad Nasir ya kawo muku, kun san ana cewa wai naqilul kufri laysa bi kafirin, amma dai magana ce na rantse muku da Allah da lafazi qarara, Ya jingina karuwanci wa matan manzo Allah.
Zai faɗa da kansa.
Wallahi tallahi, karuwanci ya ce maza suna yin layi.
Inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna inna lillahi wa inna
Billahi lazi haka ya faɗa.
inna lillahi wa inna
Ab inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
subhanallah.
Ubangiji Allah ka shiga tsakaninmu da wannan ba Allah, ba abin da za mu ce sai Allah ya isa.
Subhanallah.
Sai yasa wasu a nan nake so in ba kaina uzuri, wasu da suke ganin cewa musamman tsakanin yan uwana, ka malam wa yana da zafi na ba aka rawa kallahu, to me kake so na yi? Ni wallahi haka nake, billahi allazi la ilaha illa huwa, haka nake.
In dai aka taɓa ma'aiki to ka futa zafi.
Nayi cewa in gwada ko shawaran wasu in ka zo kansu, to in sai na lura shi in ya zo shaƙiyyai fajirai mijin duka wannan ba irin kalmomin da ba zai iya jingina mana ba. To dan me ni kuma na zo ba zan rankwasa wuyansa in murje shi in taka wuyan ɗan iska ba? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Wanda ka to wanda bai ga girman saƙon manzo Allah ba, na me zaka ga girman sa? Bai ga girman annabi ba. Ku dai duba fa, ka ci ka fito ka ce saƙon manzo Allah wai suna zuwa su kashe mata dan su kwana da mazajensu. A wanda mun sani a sharaɗin yaƙi da manzo Allah ya faɗa, mace ma ba a wani mace ba a kashe ta wajen yaƙi. Kai akwai wacce ta fito filin yaƙi ma manzo Allah ya ga an kashe ta, annabi ya kawar da kai ya ce ma kanat li tuqtal, bai kamata a kashe wannan ba. Ba kashe mata, ba kashe yara, ba kashe kaza, amma ka fito ka ce wai a hadisi ya zo sahabban annabi sukan je yaƙi su kashe mata su kwanta da maza. Mun daddanna a nan gurin. In an zo kuma an ritsa mutum sai in rasa to wai yanzu hadisin da ya bayar na challenge na Abu Hurairah fa, duk da dai akwai wani yaron sa mai hankali, ni ne mamaki na ce kai, na tambaye shi na ce aka rama kalla da gaske kai dan kogo ne? Ya ce wallahi ni dan kogo ne. To amma na ga kana da hankali ne, ya aka yi haka? Wallahi na tambaye shi na ce na ga kana da hankali, kana da nutsuwa, yana ta kira na aka rama kumullahu ga malam ya ce kaza, ya ce amma sati ɗaya za a bashi ansa. Ya ce na ce to zan duba, na ce zan duba insha Allah. Muna tare da Sayyidi Muhammad Nasir lokaci, muna tare da ai kun ga yanzu tun da aka bashi ansa tsit, kuma ina gaya muku gobe da ya ce zai ba da ansa, wallahi abin da duk zai iya faɗa mun hararo shi mun bashi ansa, bai da wata ansa, kawai iskanci ne. In kun ga ya fito gobe ya yi wani magana, kawai ya fito ya ci mutuncin sabon manzo Allah ne.
Zai sake ba abin da zai.
Amma mutumin da ka zo ka faɗa a littafinka Abu Hurairah nan radiyallahu anhu sho Burhanu ka ce wai in mu'ujizar annabi ta cewan Abu Hurairah ba zai ƙara mantuwa ba, wannan abin ya tabbata, ka ce wannan addini ya ruguje. Ma'ana annabi ba zai iya wa sahabinsa addu'a cewa kar ka ƙara mantuwa ba.
Lallai fa.
Amma kuma shi a littafinsa sai gashi ya haka ya tushe Muhammadu Nasir ya ce da bani da ƙwaƙwalwa, bani da fahimta, bani da gani da toshewan basira, amma wani makaho sai ya zo gidanmu, malam yana tura mu wajensa, yana zuwa makahon nan ya haka ya ɗora hannunsa a ƙirjinka, kawai sai ya ce malam kaza ne yake damunka, malam kaza ne yake damunka. Ya ce shi yana zuwa ya ɗora makaho, yana ɗora hannu akan ƙirjinsa, akan hannun ƙirjin ɗan tamura ba, wai sai a littafinsa bai yake faɗa, wai sai kawai sai ya ce mai a malam kai toshewan basira yana damunka.
Aini wallahi.
To abin da zai baku mamaki ba wannan ba ne mafi girman ban mamaki. Ba ma inkari wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha.
Eh, haka ne.
Eh, in ya tabbata an yi zalika fadlullahi, abu ne yana cikin mumkinat, jaiz ne.
Haka ne.
Eh, ya sani, amma abun babban damuwan da ya dora ya gano ka da rashin basira, wai sai ya ce mai daga nan ya yi mai addu'a, ya ce to tun da ya yi mai addu'a sai ya zamanto ya ce fa asbahatu ahfaza min aqrani, sai na zamanto na fi dukkan sa'anni na kaifin ƙwaƙwalwa da hadda a zamanin babu irina, tun da makawan ne mun ya ce eh, amma kuma fa da wannan kaifin haddan ya ce inna hadainahu najdayn, da ƙarfin kwakwalwan da addu'an da aka wai inna hadainahu najdayn, da ƙarfin kwakwalwan ne kuma kawariran min zabin kaddaruwa taqdira, da ƙarfin ƙwaƙwalwa a hafaza min aqrani. Kuma sannan sai ya ce tun da ya yi mun addu'a wannan dattijan, in na haddace abu ba na mancewa kwata-kwata, ba na mancewa. To ku kwatanta mun, ka fito ka annabi ya yi wa Abu Huraira addu'a ya ce Abu Huraira ba za ka ƙara mance hadisai na ba, ka fito ka ce ƙarya ne Abu Huraira yana mantuwa. Wa ka ƙaryata? Manzon Allah. Jamil.
Ina
Kawai sai muka kama a littafin ka kai kuma wani dattijo makaho ya zo ya maka addu'a, tun daga nan kai da bakin ka kace duk abin da ka haddace ba ka mancewa.
ƙwarai.
To dan Allah ku kaddara Da dattijan nan da annabi waye gaba?
Eh, gaskiya.
Gaskiya.
Shi da Abu Huraira waye gaba? Idan ya zama na dattijo zai iya maka addu'a ba za ka mance ba, labudda ya zama na annabi in yayi wa Abu Huraira addu'a, Abu Huraira ba zai mance ba.
Wannan haka yake.
A littafinsa da alƙalaminsa, muqaddima a karanta cikin Najatu wajen tashinsa, ku karanta daga shafi na 17 zuwa na 10 ku ga abun mamaki, ko ku karanta daga shafi na 9 tun daga nan yadda ya dinga kawowa, kuma ya fito a cikin shafin wajen wanda yake tarjamansa ya kawo ya ce mu mun sani a fal ilmu la yahsulu illa bit ta'allum, ilmi ba a samun sa sai ka je ka naɗa kafa ka koya. A gaba kuma kawai sai gashi yana cewa ku ƙara narkewa da wannan abin, sai ya ce malam ya ce mun, malam ya ce mun, idan na zo na tambayi malam, malam sai ya ce mun je ka kawai za ka gane. Ya ce wala daga malam ya ce je ka za ka gane, ina zaune kawai sai in ji ilimi yana ta zuwa mun, yana ta zuwa. Dan Allah, dan Allah ƴan uwa, ina masu bin sa. Abu Huraira bai kai yanzu annabi ya mai addu'a ya haddace ba, amma kai malam ya ce je ka zaka gane ba tare da ya koya maka ba, kawai ilimi yana ta zuwa, yana ta zuwa. Ya ce wani ilimin ma kai, ya ce wasu karamomi na da wasu ilimin ma ba abin in faɗa muku ba ne, amma abin da zan ce muku ku yadda kawai Allah ya mun haka, kar ku yi inkari, kar kuma ku tambayi ya Allah ya mun haka. Duk ba a littafinsa.
Amma Abu Huraira ko
To ina amma Abu Huraira ina yan uwansa. To mu abin da muke faɗa kullum, na rantse da Allah, ni dai Allah ya gani, wallahi tallahi ina tausayin yaran da suke gabansa, wallahi ina tausayin su, musamman iyayensu da sun kai su su je su koyi karatu, sai amma ga abin da suke koya, wallahi ababen tausayi ne.
wannan haka yake. Wallahi wannan haka
Akwai waɗanda a gurin wani hukuncin tsarki sai ka kure shi, farillan sallah, farillan alola, billahi lazi.
wallahi. Ai su suka fi yawa. Su suka fi yawa. Ma zo na zagin sa'i.
Shi malamin ya san hukuncin tsarkin.
Ko da yake shi ma bai san hukuncin tsarki ba, dan na ji yadda ya dinga shiga yana dungura kwanaki, shi Malam Bakar Madatai ya sa mana abin dariya, wanda ya karanta alali sai ya kure shi akan tsarki.
Ga maganan musbiya ɗin nan ma na sai da tana ya cije wai salasata ƙuru'in aka ce.
To kun gani, kun gani.
Wallahi.
To dan Allah, dan Allah waɗanda suke gabansa, mu ba mu ce kana da yancin ka bi kowa, amma muna nasiha. Idan za ka bi shi, ka bi shi yadda yake kira da hankali, ka bi shi cikin yanci da tunani da hankali, ka bi shi ta yadda ya kamata.
Ain.
Amma kawai ka bi mutum sakaka sakaka, wallahi tallahi wannan mutumin zai kai mutane ya ba su ya baro su, zai kai su ya ba su ya baro su. Kuma ku lura, duk wanda zai ji Abdul Jabbar na baka, ka ji shi da nutsuwa, hatta yaransa masu jinsa, in Allah ya yarda daga minti 30 in ka ji shi, in Allah ya yarda daga minti 1 zuwa minti 30 sai ya warware kansa ya kai so biyu.
Na'am.
Bai taɓa kaset wanda ni zan ji shi baya abin nan ba. To shi Ibrahim yana nuna mun lokaci, ka san ni na hau kan shi gangara nake sosai. To ala ya halin Allah ya shirye mu, Allah ya shirye shi, Allah ya raba mu da son zuciya, albarka annabi.
Amin. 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 Amin.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Wa sallallahu alaihi wasallam wa baraka ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kaseera.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin. Allahu Akbar. Allah ya saka mu shawar fati da alkhairi. Wannan misalai ya bayar ya da fito mana da karatun fili kamar da Shoma Nasir ya ɗauko wani irin wannan maganganu. Wani bawan Allah muna tare da shi a cikin wannan karatu, amma a yanzu haka haliyar yana babban birnin tarayya, yana Abuja. Ya ce a faɗa masa bai karanta fikihu ba. Ya ce domin wannan hadisi da Shoma Nasir ya kawo, ya ce da shi wannan ba Bajabberi da ya karanta fikihu, ai fikihu a malaman fikihu ma sai mun yi maganan wannan hadisi na kallon alƙibla ɗin ko juya mata baya. Suka ce fikihun da ke cikin hadisi na shi Abdullahi bin Umara da ya hangi annabi shine, suka ce yanan yake gwada cewa ashe wato idan mutum a daji ne an hana ya kalli alƙibla inda ya bayan gida ko ya juya mata baya, amma idan a gida ne, ma'ana yana cikin bayan gida akwai wani ha'i katanga da ya gewaye shi, to ya halatta ya kalli ko ina ya yi bayan gida. Suka ce fikihun da ke cikin hadisin kenan. Yanzu yana birnin tarayya, ya ce mu faɗa masa bai karanta fikihu ba, domin a cikin askari ma da ya ga wannan. To mun gode Alhaji, Allah ya kai ka gida.
Umdatul Ahkam ma.
Umdatul Ahkam ma haka.
Kan Umdatul Ahkam.
Eh, Alhaji Ismail, mun gode da sharafa mu da kai. Sannan Shehu Jinai zai mana minti 2 kuma Insha Allah wannan karatuttuka an ta yi kenan, kamar yadda Shabul Fati ana ce na da zafi, to gashi yau ya ajiye zafin kaɗan. Wallahi na gabansa ake tausayi. Baka san tsarkin alola ba, ka zo an ce Anas bin Malik, ka ce an ce makaryaci ne, ka ce ƙwarai kuwa, Allah ya masa kaza, amin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda ya shekara 10 yana shimfiɗa wa annabi wajen zama, annabi ya aike shi.
Sahabbai ne.
Kai yanzu ba abin alfahari ne a ce gwamnan Bauchi kamar nan a ce ya san kama Allah, abin alfahari ne.
Yara na ƙarya.
Ya zo taro, ah wane shi ke ne a ta kallon ka, ya san ka ba komai maka ba. Me kake zato kuma shugaban kasa? Yanzu kawai an je Abuja, sai shugaban kasa ya ga Imamu Shafi, malam Imamu Shafi kwana biyu sai a ta kallon sa bayan ya wuce. To me kake zato annabi Muhammad ya aike ka kawai annabi na rana ɗaya, wallahi ka gama samun rabon duniya da lahira inda da imani. To an zo kai baka san tsarki ba, abin da da tambaye ka baka san sufofin Ubangiji wajibai ba da sufofin da ya wajabta akan annaba. An ce sahabin manzo Allah, an ce sai na Umaru, an ce wai, an ce alƙi ne musu, ka ce ayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya shirye su, amma shi kan bare tuba, muna ga muku wallahi ka dai mutu shi ma ne minti 2 afwan.
Ka ka nan ka nan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين.
Sauka sosai.
Babban malami Sayyidi Muhammadu Nasir da ya karanta mana, ya ilmantar da mu akan abubuwan da wannan bacaccen mutum yake batar da al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka wa Nasiru da alkhairi. Jama'a, Abdul Jabbar ba za mu ƙyale shi ba.
Ko kaɗan.
Wallahi tallahi, Abdul Jabbar, wannan abu da muke yi na martani a gare shi, wallahi ibada ne. Ko mu kadai za mu yi wannan aikin, wallahi har mutuwa ba za mu ƙyale shi ba. Kuma gwamnatin Kano muna kiranta, muna daɗa kiranta ta yi adalci ma mutane. Kai, ba gwamnatin Kano ba, gwamnatin ƙasa gaba ɗaya, shugaban ƙasa da jami'an tsaro da suke tattalin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya zamo dole ko a dakatar da Abdul Jabbar kai tsaye, ko a kira malamai su zauna da shi ya kare abin da yake yi. Idan bai kare abin da yake yi ba, a dakatar da shi. In ba haka ba fa, 'yan uwa fa suna mummunan tanadi domin farma Abdul Jabbar. Wallahi kullum akwai 'yan uwan da shi suke wuni, da shi suke tashi.
Farmai amma da hujjoji.
A dalilai ba? Da hujjoji shi.
Bayan da hujjoji, akwai waɗanda wallahi ba za su iya jira ba,
A ba su a guda.
ba za su jira ba.
Ba ma ɗaukan doka shi.
Saboda haka gwamnati ta dakatar da Abdul Jabbar, in ba haka ba zai tada hankalin al'umma. Hujjoji kan da ake ce ana bayarwa, shekara nawa ake ba ma Abdul Jabbar hujja? Shekara nawa ake neman sa ya zo a zauna yake guduwa? Rana ɗaya fa Abdul Jabbar ya yi shela a Kano, ya yi ƙarya, ya ce an zagi manzan Allah da sautin da har yau wasu da yawa ba su san sautin ba, duk da ba mun Musa ba ne. Ya tada ƙura, ya tada jama'a, aka bi gidan mutane, aka ƙona, aka yaye gidan, aka rushe gidan. Mutum ɗaya ya shirya wannan kaidin
Ƙarya ne.
akan abin da kuma shi ne. Amma gashi shi yanzu yana ta lugude akan kiman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma an zauna an bashi. In ji an bashi, tunda da akwai wanda za su iya ɗaukan doka a hannunsu. Wanda kuma suka yi zanga-zangan wancan karan, ina suke yanzu lokacin da ya kamata a yi fito na fito da Abdul Jabbar?
Yawa.
Yanzu ga hadisan da Malam Nasiru ya kawo, hadisan da Malam Nasiru ya kawo ya warware su, hadisan da Malam Abdul Fatti ya kawo a Kano, ga su Malam Madatai, ga malamai ta kowane ɓangare.
Munafukai. Wanda zai kawo ma.
Kai, a wannan ɓangaren ma har wasu 'yan salafiya, Allah ya saka musu da alheri, sun fito sun ba da kariya ga Sayyidina Rasulullahi.
Su musulmai ne ai, su musulmai ne.
Jiya nake saka wa Malam Nasiru hadisi ne, aka ce Ɗan uwan Sayyidatuna Aisha sun je gurin Sayyidatuna Aisha sun ce ki nuna mana yaya annabi yake wanka. Sai Sayyidatuna Aisha ta ce a kawo mata sa'in ruwa, sai ta zaga bayan gida ta yi wanka. Tana wankan tana faɗa musu annabi in ya watsa ruwa a kansa sau uku sai ya wanke kaza, sai ya wanke kaza. Gashi nan hadisin karara ya ce wa bainana wa bainaha hijabun, amma Abdul Jabbar ya ce zigidar ta yi a gabansu ta yi wanka. Ga fashi nan karara ya ce wa bainana wa bainaha hijabun, sai ya ce a ƙarya ne ai, tunda ta ce a kawo mata ruwa to ai kawai su gani ne.
Wallahi haka ne, wallahi haka ya faɗa.
Karara ƴan uwa.
Haka ya faɗa. Haka ne.
Kuma yanzu duk musuluncin da malamai suke yi, Abdul Jabbar da ya saba ma jamhuru na malamai har shi, amma in banda mahaukacin ɗan shi'a babu wanda zai yarda da Abdul Jabbar. Ba mai yarda da wannan sakaran.
Gaskiya taɓa manzo Allah yayi yawa. Wallahi taɓa annabi.
Ga hadisin Ummu Haram, hadisin abin da ya ce annabi yana shiga ɗakin wannan mata mai suna Ummu Haram, kuma goggo ce ta manzan Allah ta wajen shayarwa. Annabi idan ya shiga ɗakin wannan mata, fatuɗi imuhu, sai ta kawo masa abinci. Abdul Jabbar sai ya ce sai ta ɗauki abinci ta bashi a baki. Fatuɗi imuhu fa,
Ya zama bai Yahudi.
wai sai ta ɗauki abinci ta bashi a baki.
Sai na alhamdulillah allazi an'amani.
Ya namu fi hijriha.
Ina alhamdulillahi allazi adamani, Allah na gode ma Allah, Allah da ya ciyar da ni,
Ma'ana Allah ne zai ɗauki abin.
Ƙwarai.
Allah da ya ɗauki abincin ya baka a baki. Fatudi imuhu alama ne na ba wai tsananin rashin sanin larabci ba ne, ya rantse da Allah ne sai ya harrafa maganan manzon Allah,
Eh, da gangan ne ya zagi annabi. Yawwa.
Eh, ya zagi annabi.
Kuma wai
Wallahi shi
kuma siyasantar da annabi yake yi,
ya namu fi hijriha ya ce a cinye ta fi hujriha ya ce cinye.
siyasantar da manzon Allah wai akan si, wallahi neman shuhura ne. Duk abin da kuka ga Abdul Jabbar yake, wallahi neman shuhura ne da neman shugabanci ya rufe masa ido.
Wallahi.
Kuma a hadisin aka ce fa a wani siga sai ya ce fa yattaki'u indaha, annabi sai ya gishingida indaha, sai ya ce indaha ai a cinyanta ne. Indaha kuma zai iya zama duk yanda ya gishingida a ɗakin indaha ne, tunda ɗakin ta ne.
Da alhijiru ma ya fassara da cinya
Ƙwarai da gaske.
Alhijir ya fassara shi da cinya maimakon ɗaki,
maimakon ɗaki.
Ya uzu billahi.
ya ce ƙirji ne, cinya ne.
Fi maqadi sirkin inda malikin kaga ya zama a cinya kenan da ya jingina cinya Allah.
Eh, lalle kuwa.
To kaga irin waɗannan bala'i.
A'udhu billahi.
Ga hadisin innal amata min ima'i ahli al-madina la ta'khudhu bi yadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fatadhhabu bihi haythu sha'at fayaqdi laha hajataha. Takan riƙe hannun annabi. Duk Imam al-Bukhari sabila da an san da akwai irin su, ga ta'alikin da ya kawo akai. Nace ma'anan fata akuzu bi yadihi ba wai ta shafa hannun manzon Allah ba ne, ta nemi manzon Allah ya zo ne.
Ibn Hajar, Ibn Hajar. Ibn Hajar.
Ibn Hajar ba Ibn Hajar ba, shi kansa Bukhari.
Aka kalla a larabci yanzu ba sa cewa a larabci in an zo aure sai ya ce uridu an akhuza biyadiki biyadiki.
Biyadaki, ina neman hannun wanci.
An kace kana neman hannun wance, kana nufin au ka riƙe hannunta ne, kana nufin kawai ka aure ta.
A miƙo maka hannu ne, na sa hannu mawa ne, na bige shi ne, na taimake shi ne, na sa hannu mawa ne, ya ma ga hannu na, bai taba ganin hannu na bacin da
Ƙwarai da gaske.
Ni nake da hannu akan yaron nan.
nake. Ni nake da hannu akan wani.
Ƙwarai da gaske.
Amma duka me ya halakar da 'yan salafiya akan sifofin Ubangiji?
Ai daƙiƙanci ne yasa.
Ƙwarai.
Kora majazi. Shi fa yanzu wai yana abbara duk wata kalman da ya gani ko ta ina zai samu dama a wannan kalman sai ya zake mata da son zuciyarsa.
Wanda ma ba su alaƙa da manzon Allah.
Wai ka wajhu rabbika shi ma zai ce fuska kenan.
Tun da nan da aka ce fa yaqdi laha hajataha, dukka qada'ul haja babu abin da ya zo masa a ransa idan banda abin da ya shafi fasikanci.
Wallahi.
Jingina annabi.
Saboda haka ni dai ina faɗa ina nanatawa, wallahi kanawa ku tsaya da gaske, ku ɗau mataki duk yadda ya dace.
Allah ba tuba.
Ku kwanta kuna bacci da daddare Abdul Jabbar yana surfe darajojin manzon Allah. Wallahi tallahi wannan abin a abin nan ne. Ina 'yan tasha suke? Ina 'yan tasha? Ina na Muhammadu Rasulullahi suke? Ina masu rake suke? Su fito wallahi a yi arin gizo ko ya bar taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma wallahi a nuna masa halacci akan manzon Allah.
A kore shi.
Halacci mu kan dama namu iyaka mu buɗe mu karanta, iyaka namu kenan. Amma kuma duk wanda yake da mataki shi ma da zai iya ɗauka a wani ɓangare guda na gefe, mu dai ba mu ce kowa ya je ya komai ba, amma kuma ka nuna kishin manzon Allah.
Muna kiran
Mafi ƙarancin abu ka fito ka ce ka nuna ma duniya ana taɓa maka annabinka, mafi girman abu kenan. Kaf kana ba ku fito ku yi zanga-zanga.
Ce wallahi ko a dakatar da wannan mutumin ɗayan biyu. Ai ita kanta gwamnatin ma da ta bari Abdul Jabbar yake wannan abin har zuwa yanzu, akwai rashin sanin girman manzon Allah da rashin sanin girman hatsarin abin da Abdul Jabbar zai jawo. Akwai rashin sani.
Gaskiya ne.
Tun da ba shi ne ba ne malami a ƙasan nan. Ɓangaren salafiya sun ja daga, ɓangaren mu sun ja daga, ɓangaren shi'a ma sun wasu sun ce babu ruwansu.
Shi'a ma
A kira shi a zaunar da malaman.
Arna ma ba za su
So nawa ana yin kira a yi zama akan izala da ɗariƙa, a yi zama domin tattauna abubuwa, a kira shi a zauna da shi mana. Saboda haka muna kira, muna daɗa kira, kada kowa wallahi ba da mu haƙura ba. Kar Allah ya ba mu haƙuri akan wannan abin. Da shi za mu kwana, da shi za mu tashi. Bayan hujjoji muna faɗa ma 'yan uwa, muna daɗa ma zuciyarsu confidence akan cewa ko Abdul Jabbar ya bar abin da yake yi, ko kuma 'yan uwa ku yi arin gizo ku faɗa ma gwamnati a duniyan nan ba ku yadda da abin da Abdul Jabbar yake yi ba. Hujja kuma gashi nan. Sabiya da wani da kikin sai ya ce ai magana yake yi, ku bashi magana. Duk raddin da muka yi ma Abdul Jabbar ba mu rama abin da yake mana ba.
Kalma ɗaya.
Kowane raddi muka masa, idan da mu mai da raddi har mu mutu shine aikin mu kullum yayi mun yi raddi, ba mu rama abin da Abdul Jabbar yake yi ba.
Allah kalma.
Saboda mene? Annabin me yake taba mana? Sai ya ce wai an faɗa wa manzon Allah ne, kuma babu yadda aka faɗa wa annabi wannan kalmar, shi yake faɗa wa annabi wannan kalmar. Dan haka wai maganan Allah ya shirye shi, a'a maganan in mai ganewa ne. Me Imam al-Busairi ya ce, kaifa yahdi ilahu minhum quluban hashuha min habibihi al-baghdad. Ta yaya Allah zai shiryar da zuciyar da ya cika da wasa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina ruwan Allah da zuciyar da yake muzanta annabi Muhammadu, kuma ala ilimin ya sani sarai duk abin da yake yi fa shi yana jin bai ma gano wannan abin da yake yi na sasanin fa daga shekara 1 ne zuwa yanzu ko shekara 2 aka manzantar da shi, aka mai da shi sabon annabin da sai ya inganta abu ya zama ingantacce. Duk wanda ya inganta abu a duniya yanzu idan ba a ce sahahahu Abdul Jabbar ba, ba ingantacce ba ne. Sahaha nasa ma ta fi ƙarfin ta Albani, tunda shi Albani dai zo ne ta fi ta kowa sahaha nasa.
Ta fi ta annabi ma wajen su.
Albani dai kuna jin yadda malamai suke arin gizo akan dan me da ana ce sahahahu Albani, sahahahu Albani. To yau ga Abdul Jabbar tun daga zamanin sahabbai, tabi'ai, tabi'ut tabi'ina, wanda suka rairayo hadisai, suka tara alqur'ani, suka jamma qur'ani, suka masa wasali, suka masa 'ya'ya, suka kawo shi har zuwa wannan lokacin, duka Abdul Jabbar ya kalubalance su. Sun ci amanan addini, sun ci amanan annabi. Yau ne Abdul Jabbar yake kawo gyara a musulunci. Yau ne musulunci ɗanye sabo fil, gashi yana zuwa daga sabon annabin da ake masa wahayi. Dan tamkar wahayi, bai rayu da annabi ba, bai rayu da sahabbai ba, tsakaninsa da annabi ya fi karni 10. Ya zo yana ce kar mu yadda da wanda suka gabata, mu yadda da shi. To sabon annabi ne kenan shi. Saboda haka Allah Ubangiji ya shiryar da waɗanda suke neman shiriya, gantalalle kuma wanda yake neman ya halakar da al'umman manzan Allah, fasuhukan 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 li ashabi sabil.
Ya sa bisa yar.
Allah ya yi mana maganinsa, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya saka masa Sayyid Nasir da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah. A kafin hujja ya karasa magana, jawa'a ina shawar ce mun yana son ya ji taliki.
Da aka yi talihi
A talikin Shehu Ibrahim ai alik ne yayi abu ne mai daɗi yana taliki.
Abubuwan ai ni ne mai masaukin baki.
Yanzu duk zafin da kai inda shi Ibrahim zai ko a sanyi ne sai ka ji zafin.
Afuwa ce.
ne ai wannan zafin mana Abul Fatahin ma in kankare ta.
To a taƙaice a jawabin Shoman Junaidu, a da ku ji jawaban daga zuciya suke fitowa. Ga Shawar Fati ya yi jawabi daga zuciya suke fitowa. Kun ga da yadda muke karatun nan. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Yanda ka san dole kamar an matsa mutum ake dura mai ruwan kashi. Gashi dai kana sa sunan annabi a ciki, amma saboda ɓatanci ake wa manzon Allah. Muna hira da wani jiya, wani malami ne, sai nake ce masa wallahi akramakumullah, ina ji kamar zan mutu saboda sauraron wannan abin da nake. Sai yake faɗin wani magana sai ya razana ni.
Amma saboda alkhairi ne bari kama sunan shi, Sheikh Abubakar Madatai. Sai ce mun wallahi tun ranar da matsalan nan ta fara ta shiga kan manzo Allah, ya ce na taɓa kwantawa bacci, wallahi sai da na yi wani mafarkin da ni har a yau ina tunanin kullum na kwanta ba zan tashi ba, sai da bala'in taɓa manzan Allah. Akwai wasu da masail da na ware wanda shi ma da ya tattauna su akan cewa in na zo zan taɓa, amma karatun gaba ɗaya na ji gaba ɗaya kawai ya ba yawon zuciya na bai kawo. Kana karatu ne amma ka rasa ma me za ka fassara, baka san me ka faɗa ba.
Allah yana son aikin nan ba.
Wallahi wallahi ba dan Allah yana kula da sha'anin nan ba. Wai abun bakin ciki yanzu ku ji abin da Malam Junaidu ke faɗi. Abdul Jabbar fa a Kano, gidan waliyan Allah, garin malamai Kano, abun ban mamaki a Kano da ka yi samun mutum kurgumin jahili dan boko, amma wallahi yaransa sai ka ƙirga guda bakwai gaba ɗaya mahaddatan Qur'ani. Kai kaf ƴaƴansa ma akwai lecturer nan da aka je ka same su saboda yadda suka tsaya makaratu. Amma Abdul Jabbar da bai iya karanta lam yaku daidai, lam yaku, wallahi akwai wata aya da ya ɗauko ta ya sha farkon, ya sha tsakiya, ya sha ƙarshen. Amma wai shine wai yanzu shehin duk Kano, yasa aka jagoranci Kano aka dinga bin gidan manyan waliyan Allah wanda taɓa su girgiza duniya ne. Aka je aka dinga yaga posta, aka faffasa gilasai, aka musu sata, wai an ce sun zagi manzo Allah. Kai ka san mara kunya bai da ta ido. Maganan ta dan taɓa ni. Abin da ya sa muke wannan maganan shine lallai duk masu cewa suna kishin manzo Allah, to yanzu ne fa ake kishi. Mu mun yi abin da za mu iya yi shine mu faɗa da baki, amma mu kanmu alal ishabi lam naddi haqqahu sahihul ma'ani ya'lamu Allahu sidqahu. Wallahi duk maganar da muke yi zargin kanmu muke, wai iya magana da mu tsaya. Allah ya bai ba mu dama ba, inda a ce zamanin da ne za mu yi wani abu, amma zamanin yanzu iya abin da za mu masa dalilai ne za mu tara mu far masa mun fasa kogon. Kuma alhamdulillah sako na isa yadda ake so, domin yanzu haka yana jin mu. Ranar cewa mace ma yake yana ganin shi.
Wani maganar da ya ban da ya wani maganar sa nake da wani karatu da na ce farkon radin da muka wani na ce wata rana wannan ba Allah sai ya fita da gudu. Yana zuwa ya ce kaji ai asiri suke so su yi min, ka ce kawai zaka min asiri wai daga dace zai fita da gudu.
Ka gani? To maganar gaskiya
Kuma wallahi sai Imam Nasir akuwa jiya ga sai sho Malam Yusuf karatun da na yi jiya da rana misalin 12 sho Burhanu, wallahi iska ake yi fa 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 fa, amma wallahi ina fara karatun Allah ya tsayar da iska cak
Kawai ka gani nan ga ran da muka yi a nan kamanta ana ka gani.
cak wallahi, saboda kawai malam tana ita kanta iskar tana so ta saurari yadda ake rugurguza shi.
Haka wannan lokacin da muka yi jadawalin karatun nan, ku duba duk la'anancin adam mina. Amma da aka zo ni duk karatun da ake ba ana dan samun tsaiko ɗan kaɗan kaɗan, amma ina jin da aka fara har aka gama.
Wallahi har aka gama.
Da ke nasa ne. Allah ne yana ba mu haɗin kai. Amma fatan da muke yi su ne ƴan uwa, kar mu tsaya iya yadda su suke yi. Shi fa mai karya ne ya fito ya ce duk wanda ya bi wajensa sai ya yanka shi da wuka. Ya faɗi wannan maganar a cikin Kano, ya ce zai danna mutum ya yanka shi.
Ya ce zai yanka ne wanda Ashabul Kahfi, wai malam ka zo Ashabul Kahfi ku zauna da malam, nace ku ji daɗin yanka ni. Dama ni sun tsani ni kaman.
Allah ya tsare, ai dama marrawa shaitan. Allah ya tsare mu. Domin dai abin da ke isar da sako shine maganar dai da muka faɗa muna ƙara nanatawa. Kamar yadda mun faɗa wancan karan, lallai gwamnati ta duba abin da ya wajaba a hakkinta, annabi ba wasa ba ne. Kuma malamai su za su sake tashi. An yi zama ɗariƙa, izala, duk sun ba da fatawa wanda aka yi ijima'i akan cewa a yanke ƙarshen da'awan Abdul Jabbar ta hanya ɗaya. A kira sa ya zo ya zauna ya kare, in bai iya ba a mai da shi aji shi a ɗaki. Shikenan. Amma ya gagara, wallahi abin da yasa nake cewa Malam Bakar Madace idan Abdul Jabbar ya ji sunansa wallahi wallahi na gana suma. Domin ba a taɓa wanda ya mai tambari a duniya irinsa ba. Wannan littafi Raf'ul Aswab ɗin ɗazun kun gan shi.
Wallahi idan aka baka shi za ka gama rayuwarka kana ɗaya ilimi a ciki. Ya ce zai tamzikul aswabi, har yau mazzaka shi Allah yake kullum mazzakin ya gagara yin tamziku din shi yake tamzakewa. Saka maganan gaskiya muna faɗi, muna faɗi, ba za mu daina ba. Duk wani wanda yake ganin wai akwai wajen da aka je ka faɗa a hana mu, ba wanda ne hana mu, ba wanda ya sa, ba wanda ya sai hana mu. Allah ya sa mu, kuma Allah ne yake ba mu umarnin mu. Wani ba zai hana mu ba sai dai Allah. Kuma za mu yi ta yi, kuma muna jin daɗi musamman almajiransa. Abin da ya sa ga da na zo karatun jiki ne mutu. Wallahi wani almajiransa da ya kira ni ya ce min, wallahi malam, akwai maganganu da yawa idan har malam yana faɗa sai ina jin kishi in yi ta ihu. Na ce aljanu ne a jikinka? Ya ce wallahi ni ma na ga alamu. Ya ce sai in yi ta ihu. Ya ce wallahi amma idan na zo na saurara yadda ake warwarewa, wallahi sai in ci gaba ɗaya ni ko kafirta ne zan yi. Na ce ba kafirta za ka yi ba, ka yi ƙoƙari ka roƙi Allah. To shi bai yi karatu ba, da yawan su ba baƙi ne, baƙi ma ba wai guduwa suka yi wajen iyayensu. Bai yi karatu ba, ya zo ya zauna a cikin kogo, ya dura mai hayaki yaki. Kai ka san cewa ba yadda za ta fita, ai gubar kashe ka za ta yi. Ko gobara kaga an yi mutum ya mutu, wallahi hayaki yake kisa ba wuta ba. Sai da ya rasa wajen iska, to ka je kogo a rufe ko ina, a manna ma hayaki a hanci, ba matsalar da ba zai faru ba. To a taƙaice shi Burhan ne shi zai ci gaba da karatu, amma ba mu raina ijtihadin kowa ba, muna ƙara nanatawa, amma fa malamai su sake tashi. Gwamnati da yawa mun sani ba annabi ba ne a gaban su, siyasa ne. In an taɓa siyasan su za su yi wani abu. Da Abdul Jabbar ya taɓa siyasan Ganduje, me ya faru? Ta ai ya fito ya dinga alfahari, wallahi tallahi kai ka san mu wanda suka gama da mu ma ba su ayya. Ashe gwamnan bai manta ba, sai dan mai haka da gira a ƙara kalla, ni ba na faɗa da kai, in kana so ma ka fusatar da ni ba zan yi fushi ba. Wallahi haka ya faɗa. Da mu zo mu saka murya ga shi Ibrahim din sai da lokaci yayi.
Alhamdulillah. Ni dama ni ne mai masaukin baki.
Ni ma masaukin baki nake da shi.
Da dai ba baki ba ne, ba wani baƙo a wayannan manyan Shehu ne namu.
A almajirai dai.
Uwan mu ɗaya ne, uban mu ɗaya. Tafiya da mu 'ya'yan Shehu Tijjani ne, 'ya'yan Shehu Ibrahim. Kuma mu hadiman manzon Allah ne. Abinda Maulanmu Shehu Ibrahim yake alfahari da shi kenan, yakan ce wa kad alimal aqwamu anni khadimu. Mazaje ma manyan waliyai sun san ni hadimin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mun gode Allah. A magana ɗaya ne da zan faɗa, za mu yi addu'a. Da duk abin da za a faɗa riga an faɗa, shi ne abin da masu hikima suke faɗa cewa wai ma fika saya zaharu fifika.
Min ma fika.
Eh, haka suke faɗa, ma fika saya zaharu fifika. Masu hikima suka ce wai abin da ke cikin cikinka ko a zuciyanka, to da sannu zai bayyana a bakinka. Duk mutum abin da ke cikin zuciyarsa, to da sannu zai bayyana a bakinsa. Ka lura ko mutum ne yake gaba da wani, sai aka zo aka ce ai wane yayi kaza, wane yayi kaza, to ina gaba da shi, abin da zai fara fitowa bakinsa, ai dama ku ne kuke bansa, ai ku ne kaza. To da sannu kuma bincike na zuwa aka samu bai yi abun ba kuma, sai ka ga ya ji kunya. Wannan haka sau da yawa na faruwa. Mutum na gaba da wani, yana yin wani abu, ya ta faɗan maganganu mara daɗi, bincike kuma ya zo tabbatar bai yi ba. To mai hankali ya ce ka wani fada gaba yake da wani, daga jin abu bai tabbatar ba ya kama ƙarawa. To wallahi Abdul Jabbar gaba yake da annabi Muhammad. Allah, domin yanzu ya wuce matsayin sahabbai, da annabi Muhammad yake gaba. Shi yasa an ka lura duk maganarsa da yake iskanci ne a cikin zuciyarsa, ya saba iskanci da dabanci, sai ya ɗibo irin wannan maganar yana raba annabi Muhammad.